Wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. A yau 29 ga Rabi'u Sani, hijira 1447, wanda ya yi daidai da 21 ga watan 10 shekara ta 2025. Wannan kuma shine shirinmu kashi na 51. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama take cewa ƙawarta ce wai ta auri wanda ba ta so, ta aure shi ne saboda ba ta so ta yi jayayya da iyayenta. A tunaninta wai za ta fara son shi daga baya, to amma ta ce kullum ƙara tsanar shi take, amma kuma ba ta son ta saɓa wa iyayenta. So shine take cewa ƙiyayyar da take masa tana tunanin saɓon Allah take, shine take tambayar malam ko za ta iya yin addu'a Allah ya raba su, ba ta so kai kuma ta ce ya sake ta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci na filin amsoshin tambayoyi da shawarwari ga ma'aurata da masu maniyar auren, wanda yake zuwa muku a mako-mako a duk sati ranar Talata daga wannan babban birnin Kano, Najeriya. Muna fatan Allah ya ba mu ikon faɗan daidai, Allah ya raba mu da faɗan kuskure. Allah ya buɗe kirazanmu, ya azurta mu da kyakkyawar fahimta da kuma ganewa, ya sa muna da rabo duniya da lahira. Ita wannan baiwar Allah ta yi aure ne don saboda biyayya ga iyayenta, ba don saboda tana son shi saurayin ba. Na farko, Allah ya miki albarka da kika bi iyayenki. Allah kuma ya datar da ke da abin da yake datarwa ga waɗanda suka yi biyayya wa iyayensu. Kin yi ƙoƙari. Abu na biyu, ba a yin aure babu soyayya. In an yi ma ba soyayya, rabuwa ake. A shari'a ba laifi ba ne idan mace ba ta son miji ta rabu da shi. Kamar yadda Zaidu bin Harisa ya rabu da Zainab bintu Jahash. Me ya raba su? Soyayya ce babu tsakaninsu. An yi auren ba a son juna, shi ma ɗin auren biyayyan ne. Kuma annabi ya shiga cikin maganar, ya yi ta sulhu, Allah bai yi ba. Daga ƙarshe dai matar ta ƙi yadda. Daga ƙarshe dole sai da Zaidu bin Harisa ya sake ta. Hadisi sahihi ingantacce. Don haka kin yi ƙoƙari, kin yi wa iyayenki biyayya, Allah ba ki lada, kuma har ma an yi auren. Idan kin roƙi Allah kin ce Allah ya raba ku, ba ki laifi ba. Tunda na tabbatar ai kin roƙi Allah, Allah ya daidaita ku kuma Allah ya sa miki son sa da ƙaunarsa, amma abin bai yi ba. Wataƙila ba alheri ne, za ki nemi Allah ya raba ku. Kuma ma idan kika nemi ya sallame ki, sauwaƙe miki, ba ki saɓa Allah ba. Amma ki amfani da lafazi mai kyau tare da girmamawa, banda wulaƙanci, banda cin mutunci, banda zagi. Kawai ki nemi dai ya sauwaƙe miki, kuma ki ci gaba da addu'a, ki sa ki addu'a ce Allah ya sa rabuwanki da shi alheri zai zama gare ki kuma alheri zai zama gare shi. Da haka babu laifi in kin roƙi ku rabu, kuma babu laifi idan kin nemi saki saboda ba kya son sa. Ba kya son sa. Ko maza ma an ce su auri wanda suke so. Yawwa, mutum ya zaɓi wanda yake so, wanda hankalin sa ya kwanta. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Allah ya mana afuwa, Allah kuma ya dacar da mu, Allah ya miki zaɓi mai kyau. Na'am.
Allah saka da alkhairi.
Mai tambaya ta gaba take cewa yake cewa an zo magana aurensa amma babansa baya so. Shi ya fi so wai sai 'ya'yanshi sun gama karatu sannan ya aurar da su. To ita wacce yake so ɗin ta yi diploma. To amma baban ya nuna gaskiya shi fa dole wai sai wacce ta yi digiri yaran zai aura shi ma, kamar yadda shi baya aurar da 'ya'yansa sai an yi digiri. So ta ce ma in an yi auren za ta ƙarasa digirin a gidan mijin. To amma baban ya nuna ina shi dole fa sai an yi digiri sannan zai aurar ko ɗan shi ya auri wacce ta yi digiri. Shine yake so don Allah a bashi shawara.
To na farko dai, kamar yadda muka sha yin bayani, su iyaye akan harkar aure shawara ne suke bayarwa. Allah ne da kansa ya ba mutum zaɓi a matsayinsa na musulmi idan ya kai shekaru, ya kai girman da zai aure, ya aure. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ya ma'shara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda ya samu dama yake da ikon aure ya aure. Wannan umarni ne annabi ya ba da shi a hadisi cewa wanda duk ya samu damar aure ya aure. Anan kaga bai ce dole sai ka nemi izini ko sai babanka ya baka dama ko kuma sai wadda babanka yake so ba. Abinda wasu daga cikin iyaye ba sa ganewa, a baka da haƙƙi a matsayinka na uba, baki da haƙƙi a matsayinki na uwa a shari'a cewa wai dole dole sai irin matar da kake so ɗanka zai aura ko irin matar da kike so ɗanki zai aura. Baka da wannan sharaɗin, amma kana iya ba da shawara kamar yadda kana iya ba wa ‘yarka shawara ga irin mijin da kake so ta aura wanda ya dace da shari'a. Amma mutum ya zo ya hana ɗansa ya yi aure ba tare da wani dalili na shari'a karɓaɓɓe ba, wannan ba daidai ba ne, kuma shiga hakkin yaron ne, ba daidai ba ne. Kuma ana ta cewa yaran nan su yi haƙuri su bi iyayensu. To shi kuma aure buƙata ce malam, aure buƙata ce, kuma aure addini ne. Idan mutum ya buƙaci ya yi auren nan, lokacinsa ya kai, kuma yana da hali kuma yana da iko, to ya kamata iyaye su ba shi dama ya yi aure. Babu wata aya, babu wani hadisi, babu maganar wani malami cikin malaman addini cewa wai ‘yarka ba za ka aurar da ita ba, wai ko ɗanka ba zai auri wata ba sai mai digiri. Babu wannan ayar ko hadisin ko wani maganar malamai, babu. Tsabar ra'ayi ne da son zuciya kurin. Daka a irin wannan yanayi idan ɗan ya saba wa uban ya je ya auri 'yar primary school ko ya auri 'yar secondary ko ya auri mai diploma, bai saba wa Allah ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Yanzu a nan guri idan uban ya danne yaron ya hana shi, in ya je ya zina fa, kuma da wani dalili? Wannan tsari ne na zamani kawai na tunani na 'yan boko a masu ra'ayin riƙau cewa ba zan aurar da ‘yata ba sai ta yi digiri. Wannan ra'ayinsa ne, ba za a hana shi ba, ba zai aurar da ‘yarsa ba sai ta yi digiri. Wannan ita ‘ya mace lamarinta daban yake a namiji, ko ba haka ba ne ba? Amma namiji kusan shi zai wa kansa, ita kuma mace watakila dole a yi mata da sauransu. Saboda haka gaskiya abin da babanka ya yi ba daidai ya yi ba, ya samu mummunan fahimta, ya samu kuskuren fahimta. Ka lallaba shi, ka bi shi hankali, ka je ka auren ka, ko yar firamare ce ka samu ka aura, ko yar sakandare. In kai haka baka saba Allah ba. Amma in za ka yi haƙuri ka ne ya nema maka mai digirin ya kawo maka, ku je ku yi ta fama, to shi kenan. Kuma ba lallai mai digirin ta zama ta yi maka bayi, ba lallai ba. Kuma yanzu ka duba wannan ma kes ɗin, yarinyar ma an yadda tana da diploma ba, ai ta ɗan yi ƙoƙari. Wanda zai je sama ya taka takarda ai ya rage, ko ba ka kai kake cewa ƙwarai kuwa?
Diploma ai ba laifi.
Ka gani? Kuma an yi cewa idan aka yi auren za ta ƙarasa. Kaga wannan ra'ayin riƙau ne, magana ta Allah. Ra'ayin riƙau ne wannan, ra'ayin riƙau ne. So ka je ka yi aurenka tare da ba babanka haƙuri, tare da rarrashin babanka, tare da yi masa addu'a Allah sa ya juyo. Ma lalle idan kana da halin aurenka da buƙatar aurenka, to lalle ka je kai. Yanzu ɗin nan zan shigo nan wannan amsa tambayoyin yanzu nan daga Maiduguri wani yaro ya kira ni, shi ma irin wannan tambayar makamanciya. Shi kuma ya ce yana da halinsa, yana da ikonsa, yana da damarsa, har ya ɗebi kuɗinsa wajen 500,000.
Ya ba wa ɗan uwan babansa cewa a je a nema mai aure. Kaga annan mai kwari ne. Kuɗin neman aure kawai 500,000 a wannan zamani. Ya ce kuɗi sun mula.
To.
Ya an ƙi aje, wai ana cewa ya jira dai. To ya jira zuwa yaushe? Bai san yaushe rana ba. Ya ce shi kuma gaskiya malam, ni na kai lokaci, ina da buƙatar auren nan. Ya ce an ajiye ni, ban san wace rana ce zan je ne wannan auren ba. Yanzu dan Allah wannan abin da iyaye suke ba daidai ba ne wallahi. Dan mutum ya zama uba ko ya zama uwa, ba daidai ba ne ya rinka murɗe hakkin yaronsa, yana murƙushe shi, ya hana shi ‘yancinsa, yana ɗora shi akan ra'ayinsa. Kai fa baban fa kana da taka matar da 'ya'ya da komai, kuma yaron nan ba kai ka halicce shi ba, ba kai halicci sha'awarsa ba. Ya ce ya riga ya ba da kuɗi, kuɗi sun ƙi fitowa. Ya ce shi yana buƙatar aure, ya halatta ya daɗa tara wasu kuɗin ya je a sa masa rana? Na ce ƙwarai kuwa. Ya halatta ya je ya nemi wani babbansa ko wani ɗan uwansa ko wani abokinsa. Wakili ne ai shi da miji wakili yake buƙata, ba wai waliyi ba. Don haka ya je kurin ya je nemi aurensa. In an ɓata rai ya ba su haƙuri, in sun ji ba daɗi ya ce ba ya haƙuri, kai mana addu'a, ko ya ɗan wani shiri mai ɗan ƙwari haka ya kai wa uban abin alheri. Iyaye ku kula da wannan. Iyaye ku daina tauye 'ya'yanku, ku daina tozarta 'ya'yanku da murƙushe su akan wannan. Yanzu kamar wannan injiniya, abin da ke faruwa, yarinya ta girma, ta kai munzalin aure, tana so ta yi aure, ta samu manemi, kurin uban ya makale da ra'ayin riƙau ya ce ba yanzu zai mata aure ba, kuma ta balaga, har ta fitar da kunyarta tana faɗan cewa ita fa in dai ba a yi mata auren nan ba za a iya samun matsala. Dan Allah duk uban da yarsa ta kai munzalin za ta yi aure, aka yadda tana da hankali, tana da ƙarfin jikin da za ta iya ɗaukan miji, za ta iya jurewa, a yi mata aurenta, Allah ya sa musu albarka, ya ba su zaman lafiya. Amma kaga yarinya tana buƙatar aure, ta ce za ta shiga duniya in ba a yi mata aure ba. Yanzu wani a cewa aka cewa ta yarinyar ya tun tana sakandare za ta yi aure, ce a ba za ta yi ba sai ta yi diploma. Ta yi diploma, ya ce ai sai ta ƙara digiri. Ta gama digirin, ta ce aure take so, ya ce a ta shiga masters. Tana masters an ce haba mala. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Ku daina tauye 'ya'yanku sun samu mazajen aure kuna hana su aure, ku daina yi, bai da kyau, ba daidai ba ne kuma ba shari'a ba ne, kuma wannan son zuciya ne. Kuma idan an saba wa mutum, in ya bi son zuciya aka saba masa, aka bi shari'a, ba a saba wa Allah ba. Allah ganar da mu, Allah ya taimake mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ita da mijinta ya samu aiki a ƙasar waje, to ita ma dai ya tafi da ita a America suke. So ta iya kitso, ta ce sai wata ta gayyace ta suka buɗe wajen salon, aka ce ita ma ta zo ta dinga yi. To amma sai ta ce musu bata iya ƙarin gashi ba saboda ta ji akwai la'anta akan wanda ya ƙarin gashi da wanda aka ƙarawa. So amma sai ta ce wai tunda su ba musulmai ba ne wanda za ta dinga yi wa ƙarin gashin, shine take tambaya ya halaccin haka. Sannan kuma take cewa akwai ƙananan yaran su na turawa haka maza, ana kawo su domin a musu kitso. So shine take tambaya me halaccin hakan a musulunci.
To na farko dai haram ne kamar yadda aka faɗa ƙarin gashi, wannan hadisi ne, haramun ne ya ƙarin gashi. Annabi ya ce ƙarya ce, ƙara gashin mata ƙarya ne, zur ne. To bai halatta ki je ki sana'ar da annabi ya ce ƙarya ba ne, kuma bai halatta ki je ki sana'ar da Allah ya haramta ba. Ko ke ba ke za ki ba kuma ki yi wa wani. Allah ce a ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku taimaki juna akan yi wa Allah da'a da tsoron Allah, kada ku taimaki juna akan sabon Allah da kuma wuce gona da iri. Al ism wal udwan, kada ku yi wannan, haram ne. Da haka a nan gurin idan har kina da yanda za ki iya dojin ki kauce musu, ba za ki ba, to karki. Idan kuma ya zama dole dole a wurin aikin, dole ne tunda an ɗauke ki aiki sai kin yi, to sai ki yi, amma ki nemi wani gurin aikin ba wannan ba, kuma ki nemi wata sana'ar ba wannan ba. Yanzu misali namiji a zo ana mai kitso, ai wannan ba addini ba ne, wannan yahudanci ne. Za a zo ana masa kitso irin na Yahudawa, wannan bai da kyau. Ya kamata ki ƙwari ki kiyaye, saboda haka haramcin abin shine yafi. Ki sani bai halatta gare ki ki ba, ki nemi wata sana'ar in ba za su baki dama ki wanda ya dace da shari'ar ki ba. In kuma za su baki dama ki ci gaba da aikin ki suna yi kina yi, sai dai kuma za a yi ta biyan ki albashi da kuɗin da aka yi abin da Allah baya son. Amma dai kin ƙoƙari kin taƙaice wa kanki laifi. Allah ganar da mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba Take cewa wai gaskiya ne duk yaron da aka haifa ta hanyar zina wai ba zai shiga aljanna ba ko bai taɓa aikata wani zunubi ba a duniya?
To me laifinsa?
Shi ne ai.
Ba da wani laifi.
Wasu ne suka faɗa ne.
Wannan magana banza ce, wai a ce wai ɗan zina bai zai shiga aljanna ba, ɗan zina bai zai yi kaza ba, ba daidai. To me laifinsa? Shi fa kawai ganin kansa ya a duniya kawai. Laifin uwarsa ne da ubansa. Wannan kuskure ne, ba haka ba ne, fatawa ce ta kuskure. Kawai dai ana cewa mutum ne mai ƙaramin daraja a cikin mutane saboda in an zo bai da dangantaka cikakkiya, an tambayi waye ubansa bai san ubansa ba, amma dai ya san uwarsa. Amma dai ba laifi, kuma zai iya yin komai, ba abin da zai yi ba. Yawwa, insha Allah in yayi aiki shi ma ya shiga cikin man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda dai ya aikata aiki mai kyau, Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi, kuma za mu sa shi a cikin rahamar mu da aljanna. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba shi ma yake cewa yana soyayya da wata yarinya, sai aka ce ya turo, sai ya faɗa wa babansa. To bayan an kai kuɗi daga baya baban ya ce ya rabu da ita. Ya tambaye shi me yasa, ya ce kawai ya haƙura. To daga baya ya ƙara samun wata, an daidaita, aka ce ya turo. Baban ya ce fa ba za a je ba. Kuma ya bincika ya ce dai ba wata matsala. To yanzu shine yayar mahaifiyar yaron take cewa idan ya samu wata zai aura ya mata magana, za ta sa wasu su wakilce shi. So shine ke tambaya ko da baban bai yadda ba, shine ke tambaya hakan ba matsala?
Kusan dai wannan ɗin irin wancan ɗin ne. Wato daga cikin kurakuran da iyaye suke yi shine kullum yaron wannan zamani in zaka hana shi yin abu ka bashi dalili. Wane wane, hakkinka ne ka yi aure, hakkinka ne ka zaɓi matar da kake so. Ya kamata uba ya sani cewa ba fa shi ne dole zai zaɓa wa ɗansa fa matar da yake so zai aura ba. Mutum shari'a ta ba shi dama, kai da kanka ne zaka zaɓi matar da ta yi maka, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Iyaye su san da wannan. Yanzu a wannan kes ɗin an je an kai kuɗin aure, uban ya hana, an daɗa kawowa wata an samu, yaron ya yi ɗa'a a can, yanzu na biyu an samu, ya ce ba za a yi ba. To kuma ba bayani. To irin wannan ya kamata shi uban ya yi bayani a na farkon me yasa ya hana, ko da kuɗanka ne. A na biyu ma, eh wane, wannan ma ta biyun da aka samu akwai matsala, iyayenta suna da kaza, a'a ina baka shawara kaza. Iyakacin abin da zaka ba wa yaro ka ba shi shawara. Amma haka kawai sai a ce ba za ka yi ba, kawai a shiru. Wannan ta sa yaran suke fanɗarewa iyayen. Kuma kar ku manta fa, umarni na aure Allah ne ya ce a yi. Kuma ba inda aka ce idan kana buƙatar aure babanka ya hana ka, ka yi masa da'a akan ya hana ka bin sunna annabi. Babu wannan. An ce a yi musu karamci, a girmama su, a yi musu biyayya don a samu albarka. To amma in uban ya zo da son zuciya fa ba za a bi shi ba. Idan uwar ta zo da son zuciya ba za a bi ta ba. Ni a nan fatawar da nake bayarwa shine ya yi ƙoƙari ya gane meye dalilin da ya sa babansa ya hana a yi wannan auren ko a nemi auren nan. Na farkon meye dalili, na biyu ma meye dalili. Idan shi yaron a matsayinsa bai kai ya zauna a gaban ubansa, ubansa ya gaya mai ba, ya tambayi uwarsa ta tambayi uban. Idan ita ma bata isa ba, don wasu mazajen gwamnati ne, uwar ma bata isa ta musu magana ba. To in babu, a nemi abokinsa ko a nemi babansa ko a nemi ɗan uwansa ko a nemi ɗan wakilinsa ko wani, a ce ya faɗi mai uzuri, a duba a ga uzurin uban yana da dalili mai ƙarfi da zai hana neman wannan aure. Idan babu wata hujja, babu wani dalili, tsabar son zuciya ne, ya je ya nemi babbansa. Dangin uba ya fi ƙarfi akan harkar aure, ba dangin uwa ba. Ya nemi babbansa, ƙanin babansa, yayan babansa, ya zama wakilinsa. In bai samu, ya nemi abokinsa. Wannan duk babu laifi. Kuma shi miji daman ai wakilci ne, ai yana iya tura wani ya masa wakilci, ko ya je ya nema ma da kansa, ya tattara kuɗin aurensa da kansa ya je ya miƙa uban kawai in ya ga zai iya yin haka. Idan ba a samu hujja amintacciya karɓaɓɓiya daga wajen uban ba. Idan uban kuma ya yi bayani da hujja yardajiya karɓaɓɓiya, to muna ba da shawara shi ɗan ya yi wa ubansa biyayya, ya yi masa da'a, saboda ai ya ba da dalili da hujja na dalilin da ya sa ya hana a nemi wannan aure.
Wannan shine abin da ya kamata ya yi, kuma za mu so ya sake rubuto tambaya ko ya neme ka private ya gaya maka ya suka a daɗa bashi shawara. Ka duba yanzu malam, ana zargin wasu yara suna neman mata, ana zargin wasu suna zina. Yanzu waɗannan yaran mutum ukun nan da muka faɗa a yau, duk gashi sun samu auren su na sunna, suna so su iyayen sun dankwafe su. Yanzu irin wannan yaron idan ya fanɗare aka je yana da ɗaukan mata ba, laifin wa? Laifin uban ne. Ya kamata a kula wallahi, iyaye su daɗa kulawa, iyaye a daɗa kulawa, musamman harka ta aure ɗin nan. Ita buƙata ce da kake gani a ɓoye take, Allah ya san iya buƙatar kowa. Wani yaron yana da ƙaramar buƙata, wani kuma yana da babbar buƙata, wani yana da haƙuri, wani kuma bai zai iya yin haƙuri ba gaskiya. So ya kamata iyaye su rinka kula da wannan. Matuƙar yaro shi zai wa kansa komai daidai gwargwado, yana da hanyar da zai rayu, yana da 'yar sana'a, sai yana aikinsa, ka ba shi dama, kai masa addu'a Allah sa albarka. Yanzu kai ka san me yake faruwa? Sai iyayen sun hana, sai iyayen sun hana, sai sun mutu, suna mutuwa ko wata ɗaya biyu ba su yi ba sai iyayen su sake auren. Yanzu shekaran jiya aka mun tambaya daga Nijar, shi kuma uwar ce ita kuma ta hana. Yarinya ta samu masoyi, uwar ta ce bata yadda ba. Hajiya mai dalili? Ta ce kawai ba ta son su. Hajiya ya ta ce tana so, an bincika dangin uba sun ce abin, uwa ta yadda, uwa ta faɗi ta mutu. Ina jin ko wata ɗaya ba ta yi ba yanzu sun bugo waya, yarinya ta ce ita fa mata aurenta. Me fatawa? Na ce ku je ku yi auren ku. To ai babu uzuri. Na ce a bincika mini a tambaya menene dalilin da ya sa ita uwar ta hana a auren. Haka bincika babu wani dalili, yana shaye-shaye a'a, barawo ne a'a, azzalimi ne a'a, menene? Haka kurin ra'ayi ne nata, ita ba ta son gidan suwa ne, haka kurin. Na ce to ai ta hana a yi auren ne tana raye, tunda yanzu kan ta bar duniya ai kaga ba za ta yi mulki biyu ba, tana raye ta yi mulki kuma bayan ta mutu ta yi mulki, ai ba zai yiwu ba. Da haka ku je ku yi auren ku, ba kuma saba wa Allah ba tunda babu wani abu na barna a ciki. Allah ya ganar da mu, Allah dai ya sa iyayen nan su fahimta. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa yayansa aka yi wa haɗin aure da wata 'yar uwarsa haka, kuma ya gano tana kula-kulan maza. Idan ya mata magana sai ta ce wai waɗannan ɗin su suke taimaka mata da kuɗin abinci dai da sauransu. So sai ya ba ta jari. To amma aka ce tunda ta yi abin siyarwa ba ta ƙara ba sau ɗaya, ta cinye kuɗin dai. To yanzu kuma sai ya ga ta tura wa wani namijin dai bidiyon tsiraicinta. Sai ya koma ya faɗa wa mahaifiyarsa ya ce gaskiya fa ga abin da ya faru. Mahaifiyar ta ce ai dole sai ya aure ta gaskiya tunda danginsa ce, kawai ya yi haƙuri a yi auren nan.
Wai yau Ni yau ka wani irin tambaye. Wala ka duba ta munasaba.
Wallahi so
Yau gaba ɗaya tambaye na matsaloli akan iyaye ne gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So ta ce fa dole bai sai ya auri yarinyar nan.
A hana ka ka auri wanda kake so kuma a sa ka auri wanda tilasta wanda baka so kuma ka aure ta.
A tilasta ma wacce To shine suke cewa da Allah malam ya ja hankalin iyaye akan irin waɗannan abubuwan. A ce za a yi wa namiji auren dole. Ina ga fa shi ya yadda zai yi auren fa. Jan hankali yake so a iyaye dai. To malam dai yanzu me zai ce?
Abu ne guda biyu. Na farko dai Allah ya masa albarka shi ma kamar yadda wace yarinyar ta farko ta faɗa ta yi biyayya ko? Ta auri wanda ba ta so. Shi ma wannan namiji ne ya yi biyayya ya auri wacce baya so. A hakan.
Bai aura ba ɗin, eh, zai dai aura ta yi. Bai auren ba a yanzu.
Ok, to ya kai aka ce ya kama tana tura tsiraici.
Eh, ta yi ya karɓi wayarta ne.
Ba ya auren ba kuma ya ɗauki kuma ya ɗauki jari ya bata?
Eh, duk ba ya auren ba.
A'a, baka gane tambayar nan ba gaskiya.
A ba auren ba. Ba
A to ya aka yi maganar ba a yi aure ba?
Ya ba ta jari ne ta gwada.
Tana maganar jari.
Eh, saboda yana wasu suna ba ta kuɗi.
To ai ta zo gidan sauƙi. Shawara gare shi shine ya rabu da yarinyar nan. Kar ya kuskure ya aure ta.
In bai aure ta ba.
Eh, a kai kace ba bai aure ta ba ai.
Eh.
Ai yanzu zan gina ne akan bai aure ta.
Okay.
In kuma ka canja ra'ayi ne in gyara fatawar. Eh?
Ya ce dai a ja hankalin iyaye akan auren dole.
A'a, ba nan ba, farkon tambayan, farkon tambayan.
Haɗin aure suka ce an yi.
To an haɗa kenan ai an yi.
An yi ko?
Yi mana, an yi aure ne ai. Yayi an yi haɗa auren, ka karanta wa masu saurare su ji me ya rubuta. Me ya faɗa?
Ya ce yayansa aka yi wa haɗin aure da wata yarinya a uwarsu.
To ka gani, to me wannan me yake nuna a Hausa malam? Mu ba Hausawa ne ba Terawa ba ne ko Tangalu. Kenan an haɗa yayansa aure da wata yarinya. Shikenan an yi aure. Yawwa, kaga yayi biyayya ya ce da baya son ta.
An haɗa aure da baya son ta, kenan ya aure ta. Kaga yayi wa iyayensa biyayya. Kamar kes ɗin wace yarinyar ne ita ma ba ta son mijinta aure shi. To abu na biyu sai aka ga ya gane tana kula maza. To tana kula maza, me dalili? Aka tambaye ta, wai waɗancan suna bata kuɗin abinci. To a nan gurin in suna bata kuɗin abinci, shi ma wanda ya kamata ka daɗa waya da shi inda lambarsa. To ko dai shi ma saboda baya son tan ya tauye mata haƙƙi, baya bata kuɗin abinci, tana karɓa a gurin samari. Warid zai iya yiwa haka. To kaga shi ma yana da laifi a nan gurin. Ka ciyar da matarka ko da baka son ta, dolenka. Ka ɗauki nauyinta ko da baka son ta, dolenka. Tunda ka yadda aka yi fatiha, aka yi salatin annabi, aka ɗaura muku aure, to da cinta da shanta da larurar rayuwarta yana kanka, wajibi ne kai wannan. To shikenan, ya yi ƙoƙari sai ya ɗauko kuɗi na jari sai ya bata. Da ya ɗauki kuɗin jari ya bata, sai sana'a sau ɗaya, sai kuma ta cinye kuɗi. Sai kuma ya kama ta ta tura tsiraicinta ga wasu maza. Ina ganin wannan ba su dace da junansu ba, a haƙura da auren nan.
Yawa ba so da ya kama ta da bidiyon sai ya faɗa wa mahaifiyarsa.
Na'am.
Amma sai ta ce dole sai an yi auren nan, ya yi haƙuri kawai ya yi auren nan tunda 'yan dangi ce.
To kaga wannan ai son zuciya ne wannan. Ba mahaifiyarka ba ta da haƙƙi akan wannan, ta yi haƙuri, Allah mata albarka. Ka kai mata wannan saƙon, in za ka iya yankewa ka kai mata. Ta yi haƙuri, Allah mata albarka, ta haifi ɗa. Mahaifiya ce ita, uwa ce mai daraja mai albarka, amma ba ta da hakkin ta tilasta ka ka auri fasika. Dan ko fasika ne wannan yarinyar. Saboda ka ce kai kuma gaskiya ba za ka iya ba, ba za ka iya mata adalci ba. Ka je ka fara neman wata gobe ba jibi ba, ka rabu da ita, ka ci ba kai taimaka ba wa mahaifiyarka haƙuri, Allah ya ba ta haƙuri, Allah ya ba ta haƙuri, Allah ya ba ta haƙuri. Ta je ta nemi waɗanda suke ba ta kuɗin katin, wanda suke ba ta kuɗin abincin, ta je ta aure su. Me ya zafi malam? Duk wanda ya kuskura ya auri mace wacce, duk wanda ya auri mace wacce take bin maza sai ya yi da na sani. Ina maimaita muku, duk namijin da ya kuskura ya auri mace mai neman maza, wallahi sai ya ci yatsa, kuma sai ya yi da ya sani, kuma sai ya zubar da hawaye, kuma ba mamaki ta shuka masa 'ya'yan da ba nasa ba a cikin gidansa, ya ciyar da su, ya biya kuɗin naziri da kuɗin firamare da kuɗin sakandare, ya biya kuɗin ɗinkin sallah, duk a 'ya'yan da ba nasa ba. Wannan ɗaya ne daga cikin illar ka auri macen da take ba ta da kamewa kuma ba ta son ka. Ta yadda ta je ta yiwo maka ciki a waje, ta kawo maka ɗan da ba naka ba. Ita kuma uwarka watakila tana kabari tana kwance, ta barka da masifa. Allah ya sauke, Allah shiryar da waɗannan iyaye, Allah gane da su. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin matar da ta samu mukullin ɗakin maƙociyarta? Kawai idan ta buƙaci wani abu, kamar spare ta samu. Idan ta buƙaci wani abu kawai sai ta shiga ta ɗauka su kayan abinci su waye da waye da take ta ɗauka na maƙociyarta. To ya aka yi aka yi sai ta ji wa'azi. To sai jikinta ya sanyi dai yanzu sai ta jefar da wannan mukullin ta tuba. Kuma ta ce to ya za ta nemi yafiyarta, saboda idan ta faɗa mata za su samu matsala, dama yanzu already sun yi matsala, sun samu matsala ba sa shiri. So shine take tambaya yanzu ya za ta yi.
Allah raba mu da son zuciya, Allah raba mu da kwaɗayin kayan wasu. Allah raba mu da son zuciya, raba mu da kwaɗayin kayan wasu. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma ta yi ƙoƙari malam, tunda ta ji wa'azi ta yi nadama ta tuba. Allah ya tabbatar da ita akan tubanta. Amma malamai sun yi wani bayani, lokacin da ka ɗauki kayan wani zaka tuba, ba kawai tuba ake astaghfirullah Allah na tuba ba, Allah ka kare mu da cin kayan wani. Duk wanda ya ci kayan wani in ya tuba din, bayan tuban sai ya mayar da abin da ya ɗauka. Ina fata ana fahimta. Kamar da ko a cikin Ahalari ma an yi bayani cewa duk wanda ya ci, in ya ci hakkin wani, to ya je ya nemi tubansa, ya je ya nemi afuwarsa. Hanya guda biyu ne, ko dai ta je ta gaya wa wannan mata cewa ta yi mata sata a wannan lokaci da take ɗaukan wannan kaya, ɓarauniya ce ita. Ko dai ta ce mata ta mata sata, in ya so ta daɗa ganin ta ba ta da mutuncin, ba ta da kima, amma ta kuɓuta a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ka ji kunya a wajen Allah ranar kiyama a gaban mala'ikun Allah, hajiya, gwanda ki ji kunya a nan duniya wata ɗaya wata biyu an riga an gama zancen. Idan ba za ta iya wannan ba, ko in ba za ka iya wannan ba, to ta lissafa ta ƙiyasta iya taliyar da ta ɗiba, shinkafar da ta ɗiba, magin da ta ɗiba, man da ta ɗiba, kayan abincin da ta ɗiba, Ta kiyasta ta ga na dubu nawa ne, a hankali ta rinka ɗauka tana mayarwa. Ta san yadda za ta yi ta mayar. In ta daɗa samun makullin za ta mai da kayan, wannan ba laifi ba ne, ta buɗe ba a sani ba ta mayar. Idan ta yi wannan, to ta kuɓutar da kanta har sai ta tabbatar ta mayar da adadin abin da ta ɗiba, har sai ta tabbatar ta mayar da adadin abin da ta ɗiba. In ba haka ba, abu na uku shine ta rubuta takarda, kurman takarda, ta ce wance wance, a ni yar uwarki ce, ina shaida miki na shiga hakkinki, na akwai hakkinki a kaina, na ɗaukar miki wasu abubuwa a wasu lokuta da suka wuce, amma ina jin kunyarki, ba zan iya bayyana miki ni wace ce ba, ina neman ki yafe min tsakani da Allah. Ta tura mata takarda, kar ta rubuta sunanta, kar ta yadda za a gane ita ce. Ta tura mata, in ta ce ta yafe mata, ya yafe. To sai dai wannan a nan matsalar ba ta gane ta yafe mata ko ba ta yafe mata ba.
Ta ina za ta yi reply?
To shine damuwar. Don haka dai lallai sai an mai da wannan kaya. Amma duk da haka ki ci gaba da istighfari, ki ci gaba da tuba. Wataƙila in Allah ya ga kyakkyawan tubanki a kiyama ya biya miki daga cikin taskarsa, don shi mai iyawa ne tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana afuwarsa, Allah ya raba mu da cin kayan mutane.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene hukuncin waƙin cika ƙa'idoji na gurin zuwa aikin gwamnati? Ya ce kamar zuwa ba akan lokaci ba ko kuma tashi ba akan lokaci ba da sauransu dai.
Ba sai aikin gwamnati ba, duk wanda aka yi a wato ju'ala ake cewa ko ju'ala ake cewa, wato wani aikin ƙodago da za a biya ka, ba sai gwamnati ba. Duk inda aka yarjejeniya da kai ga wani tamani na kuɗi za a baka don kai aiki kaza, to dole ne, wajibi ne, alkawari ne kai cewa a baka wannan hakkin, kai ma za ka ba da hakkin. Haramun ne mutum ya tauye wani abu na lokaci sai da izinin wanda ya ɗauke shi aikin, shugabansa ko wanda suke mu'amala da shi ko kuma hukumar da take wannan guri. Don haka a yi ƙoƙari ma'aikata a cika amanar aiki, don tozarta amanar aikin cin amana ne, kuma mutum zai wayi gari ya zo yana cin kuɗin da bai halatta ya ci su ba, saboda ya tauye hakki na wurin da aka ɗauke shi aiki, ko bai nemi izini ba, bai nemi dama. Kuma ba wai ci baya ba ne dan ka je wurin aiki, kuma ba ci baya ba ne dan ka nemi izinin shugabanka. Wannan ba laifi ba ne ba, tunda ai alkawari ne akai. Da ka je abu ɗan ƙarami ya tsaye da kai a kiyama, a gwanda ka yi haƙuri ka ƙanƙan da kanka ba, tunda ka yadda za ka yi aiki da wani da wani. Allah ganar da mu, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa suna zaman lafiya da mijinta, yana ɗaukan nauyinta, yana mata abubuwa, har aikin gida ma yana taya ta. So amma matsalar ta ce wajen alaƙa aure baya neman ta, sai dai ta neme shi. So kuma yanzu ta yi ciki wata 6, still dai ya daina alaƙa da ita. So ita ma kawai sai ta yi zuciya, sai ta daina neman shi. So shine take cewa yanzu a bata shawara ya za ta yi.
To na farko dai a ta yaba wa mijinta, gode masa saboda yana taimakonta, kuma tunda yana mata waɗannan abubuwa irin wannan zamani namijin da yake taimakon ki da ayyukan gida, ai yana son ki ai, ko ba ka ba ne? To ta bashi uzuri akan wannan, yana son ta, yana daidai gwargwado yana kyautatawa, a yaba masa akan wannan. Kuma kyautatawan da yake yi a sa ya yi mata, ta yi masa haƙuri akan wani abu. Abu na biyu kuma, shi mijin ya kamata ta gane anya ba rashin lafiya ce ta same shi ba, ba kuma ta larura ta same shi ba. Abu na biyu ko na uku, ko kuma yana da wata ɗabi'ar irin mazajen nan da da zarar mace ta yi ciki yana ƙyamata. Ka san akwai mazajen da in mace ta yi ciki ba sa iya kusantar ta, suna gudunta, suna ƙyamata. Ba wai santa ne ba sa yi ba, amma iyawa ne ba sa iya yi. To idan har mace ta fahimci mijinta mai wannan ɗabi'a ne, to kaga sai ta yi haƙuri da shi, ta ba wa kanta haƙuri, ta rage buƙatar tata da sha'awarta, ta tabbatar cewa ta auri miji mai larura. Shi kuma mijin ya yi ƙoƙari ya yaƙi zuciyarsa, tunda ba cutuwa zai yi ba, ba kuma rashin lafiya zai kamu da shi ba, kuma ba laifi ba ne a zamanance, ba laifi ba ne a addini, ba laifi ya biya mata buƙatar ta, don ba inda aka ce idan mace ta yi juna biyu ba ta da sha'awa. Wasu ma in sun yi juna biyun, lokacin da cikin ma ya ɗan girma ma, sha'awar tasu ma take ƙaruwa sama da da. Don haka maza, ku daina cutar da matanku lokacin da suka samu juna biyu, kuna ƙaurace musu. Kamar fa Laifin mace in ta ƙaurace wa mijinta, haka ne shi ma namiji laifinsa idan fa ya ƙaurace wa matarsa. Ya kamata mijinki ya sani akwai hakkin shari'a, akwai hakkinki a shari'ar musulunci a kansa. Idan bai biya miki hakkinki ba, wannan hakkin fa zai bi shi har kiyama, kuma sai Allah ya tambaye shi. Ki san masa da saƙo. Amma dai ki ci gaba da lallaɓa shi, kuma ki ci gaba da duba me yanayinsa. Idan ciwo ne da shi, ku je asibiti. Idan yana da wata matsala ne, ko kuma ke ɗin ne kika canja, saboda su ma matan ba kirki ba ne da su. Wata da zarar ta ɗauki juna biyu, to ta zama ƙazama, ba ta kulawa da jikinta. Da haka ba ta da wani yanayi mai kyau da mijin zai yi sha'awar ta kusance ta, saboda ta yi juna biyu, ba ta wankan kirki, ba ta gyaran jikinta, ga ƙazanta, ga rashin kulawa, ba abinci mai kyau, ba magana arziki, ga laulayi, kullum mace tana kwance tana tsirce-tsircen yawu, tana yaushe miji zai sha'awata? Ba zai iya yi ba. Su ma matan wani lokacin ba kirki ba ne da su. Da ku ji tsoron Allah, ku gyara naku, kuma su ma mazajen su gyara nasu. Amma dai karki kashe aurenki. A yi ƙoƙari inda hali, idan da iko, a yi ƙoƙari a samu wani malami sai a kira shi ya shiga tsakaninku, ki faɗi matsalolinki, shi ma ya faɗi nasa, sai a daidaita tsakaninku. Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya taimaka. Amma dai mijinki ya yi laifi kuma ya shiga hakkinki, kuma abin da fa yayi ba daidai ba ne. Da haka ki bi hanyar diplomasiya, ki bi ta hanyar da za ki iya samu ya warware don a ci gaba da baki hakkinki. Allah ya ganar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa wai shi yaro ne ɗan shekara 18, to wani lokacin idan ya kwanta sai mafarkin wai yana mu'amala da namiji. So kuma sannan ya ce da safe ma haka dai a gari wataran in ya ga wani namijin wai yana sha'awar shi. So shi ne yake so malam ya taya shi da addu'a kuma ya ba shi shawara.
Eh, lallai wannan bai da lafiya. Allah ba shi lafiya, Allah warkar da shi. Wannan yayi gamo ne da aljinnul ashiq. Akwai aljani da ake ce da shi ashiki, wanda yake ko dai auri namiji ko mace aljana ta auri namiji mutum. Duk yana faruwa. Baka da lafiya, ka je ka nemi malaman ruƙiya su rinƙa maka ruƙiya, ka je ka nemi ayoyin ruƙiya ka rinƙa karanta, kana sha, kana shafa magunguna a jikinka, turaren miski ka rinƙa kwantawa, kana shafa shi da addu'o'i, saboda aljanin ne yake zuwa maka da daddare. Ba ɗabi'a ce ta normal ɗabi'a ba mutum ya ga namiji yana sha'awarsa. Wannan ai dabbanci ne ai. Ai sai dabba yake wannan. Baka da lafiya, kana da larura, ka je ka dage da addu'a, kuma ka sani aljani ya shafe ka. Wannan alama ne ta shafan aljan. Ka je malamin da yake kusa da kai, yake da alaka da harkar aljanu, yake da ilimi a kai, yana ba da magani na sunna, ka je ka yi masa bayani, ya taimake ka da addu'o'i da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ni ma ga wanda zan baka. Ka ɗauki Suratul Baqara ka mai da ita wuridi, kullum ka rinka karanta ta, saboda manzo Allah yana cewa duk wanda yake karanta Suratul Baqara la yastati'u al-batala. Duk shedanu ko matsafa ko masihirta ko wasu mugan shedanu ba su isa su yi da mutum ba idan yana karanta Suratul Baqara. Sannan kuma ka yawaita Falaki da Nasi, dan zikirai ne da manzon Allah ya ba da na samun kariya daga sharrin ɗan adam da aljan. Haka kurin ma mutum ana so ya yawaita karanta Falaki da Nasi. Bahaushe ma cewa Falaki da Nasi maganin 'yan tsurku. To 'yan tsurkun nan akwai su a mutane, 'yan tsurkun nan akwai su a cikin aljanu. Sannan ina baka shawara, ka yi ƙoƙari ka yi aure kurin. Ka maza ka fara neman aure na sunna. In baka da kuɗi, ka tafi wani ƙauye mai sauƙi sauƙin sha'ani, ka samu wata baƙauya ka shigo da ita gida. Ya kuma ka alheri da wannan bala'i. Ka zo kana sha'awar namiji, kar a zo a ji ka tsallaka kana luwaɗi kuma. Allah shiryar da mu, Allah ganar da mu, Allah warkar da kai. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa bayan sallama ta ce wai we are aware of the importance of reciting Ayatul Kursi after each prayer. I would like to ask if a woman is allowed to recite it during her menstrual period in order to earn the reward.
Wannan baiwa Allah cewa take ta san muhimmanci kuma ta sani cewa ana son kowace sallah idan mutum ya idar da sallah ya karanta Ayatul Kursiyu saboda falalarta, kuma cewa mace mai al'ada yanzu ya za ta yi tunda ita ba ta sallah, tana so ta samu wannan lada, za ta iya karanta? Shine abin da ke tambaya. Na'am, it is very very important To be reciting Ayatul Kursi, because the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam have said it أعظم آية في القرآن. It's one of the biggest verses in the Holy Quran. It's one of the most important verses in the Holy Quran, Ayatul Kursi. So, as a Muslim, you are not, nobody will stop you from reading or reciting Quran when you are in menstrual period. So you are allowed to recite it. You are allowed to recite it anytime you like. You can recite and you will be rewarded, inshallah. As you are reciting it, it's when you are in your free time, not in menstruation period. So you can recite it, inshallah. May Allah make it easy for us. Wassalamu alaikum. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene halaccin yi wa jariri ko jaririya huɗuba? So idan ya halatta, wadda yaushe kamata a yi wa yaron huɗuba?
Na'am, ba halarci ba, sunna ne ai. Sunna ne. Sunna ne idan aka yi mutum haihuwa ya yi masa huɗuba. Yau aka haihu, yau za a iya yin huɗuba. Yau aka haihu za a iya huɗuba yau, za a iya kuma bari sai ranar kwana na 7 a masa huɗuba kuma a yi masa yanka. Manzo Allah ya haifa masa ɗa da daddaren nan, washe gari da asuba ya sa masa suna Ibrahimul Mu'azzam, nan gidan Mariyatul Qibtiyya. To kaga ashe ana iya yin huɗuba a sa yaro suna ba sai an yi sati ba. A wani hadisin za a yi masa suna, za a yi masa aski, za a yi masa yanka a ranar 7 ga wata. Duka wannan ya halatta kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo a cikin Tuhfa, a Tuhfatul Maudud fi Ahkamil Maulud. Da haka yayin da ake huɗuban shine, a yanda ake huɗubar haihuwa shine uba zai ɗaga yaro ya riƙe shi. Da farko dai zai masa tahnik, a samu ɗanyen dabino gauɗe ya tauna kaɗan, yawun bakinsa haka, jiƙar miyau ɗin zaƙi-zaƙin ya lakato a hanci a bakinsa da hannun dama ya sa a bakin yaron. Yaron zai tsotsa, ya zama shine abu na farko da ya shiga bakin yaron, watakila ma kafin ya fara shan nono. An haife shi yau, kafin ma nonon uwarsa ya buɗe, to ya fara sa masa yawun babansa. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Abu na biyu, zai ɗaga yaron ya masa addu'a, ya roƙan masa Allah, Allah sa ya zama mutumin kirki, Allah sa ya zama musulmi mai imani, Allah sa ya mutu da imani, Allah ya raba shi da haɗari, Allah ya raba shi da fitina, Allah ya sa ya zama alheri a cikin al'umma, Allah ya sa ya zama mai taimako al'umma, Allah ya bashi abin da zai ci da abin da zai sha, Allah ya sa mai arziki ne, Allah ya sa ba matsiyaci ba ne, Allah ya sa ya zama mai kaza ne. Duk wani abu na alheri uban ya roƙa masa, kuma ya roƙa masa imani da cikawa da imani. Sannan ya ce wa sammaituhu, na sa masa suna wane, ya zaɓi suna mai kyau. Yana cikin hakkin ɗa akan uban shi, wato uban ya zaɓa wa ɗan suna mai kyau, uban ya zaɓa wa ɗan suna mai kyau, yana cikin hakkin ɗa akan ubansa, uba ya zaɓa wa ɗansa suna mai kyau. To abu na biyu dangane da shi tahnik ɗin, wannan tauna dabinan a sa a bakin yaro, wasu malaman suna ganin kamar hususiyar annabi ce, ma'ana manzon Allah ne kaɗai ya kamata ya yi. To wasu kuma suna halattawa dai kawai tunda bakin uba yana da alheri, akwai alheri a bakin uba, za a iya yi, ko kuma wani babban malami za a iya kai shi shi ma ya masa, ko wani mutumin kirki, ko da ba malamin addini ba, babba wanda ake tsammanta masa alheri, za a iya yi. Sannan kuma ana yanka, ana aski ma yaro. Yanka wannan mustahabbi ne, a yi wa yaro yanka, ba dole ba ne. Kamar yadda wasu ke tashi a masallaci, mutum ya fashe da kuka wai an masa haihuwa bai da ragon suna. Me na zuwa ka je kai kuka a masallaci? Ragon suna mustahabbi ne, ba ma dole ba ne. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama babu, ka haƙura. Kawai dai Bahaushe ne ya lalata abin, wai cewa wai har yana rantsuwa, wallahi in ban yi kaza ba, ba a yanka min ragon suna ba. To me a ciki? In ba a yanka maka ragon suna ba, ai ba wani abu ba ne ba. Ba wani abu ba ne, sam sam sam, ba wani abu ba ne ba, ba wani damuwa ciki. Inda hali ayi, in babu hali ba sai an yi ba. Kuma ba dole fa sai a rana ba, za a iya bari bayan shekara ɗaya biyu ma a yanka, ba sadaka ba ne ba. Sadaka ne, za a iya jinkirtawa. To wannan kenan. Sannan ana yin suna ne ranar 7. To mutane sai su yi ta kuskure, sai su kasa gane yaushe ne 7 ɗin. Yanzu yau Talata ne.
Da daddare.
Yau ɗin nan, a yanzu ɗin nan muna ƙarfe 11 da wani abu misali.
Na dare.
Na dare an haifi yaro.
To wannan yaron a kaga bai kwana ba. Ina fata ana fahimta. To za a fara irga masa ya kwana ɗaya a duniya gobe. Ka gane? Kenan yaushe ne kwanansa ɗaya? Laraba, Alhamis biyu, Juma'a uku, Asabar huɗu, Lahadi biyar, Litinin shida, Talata bakwai.
Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi,
Ka gani? Shine manzala ce yuzbahu anhu yawm sabi'i wa yuhlaqu wa yusamma. Ai masa yanka ranar bakwai ɗinsa, kuma ai masa aski, a sa masa suna. Kaga ba wani wahala. To kuskuren da suke yi, wai yau ko da yau da safe aka haifi yaron, wai sai a ce yau Talata ɗaya, Laraba biyu, Alhamis uku, Juma'a huɗu, Asabar biyar, a wannan Lahadi shida, Litinin bakwai.
Lahadi.
To kuskuren da suke yi, ya sai su fara irgawa da ranar da aka haifi yaron. To ai sai ya kwana ne za a ce kwana ɗaya. Yanzu idan ka zo Kano yau, yau ka shigo Kano da la'asar ko da azahar, in an tambaye ka kwanan ka nawa, me za ka ce? Sai ka ce kwanan ka ɗaya? Ce za ka yi baka kwana ba. Da haka wannan yaron bai kwana ba. Yau idan ya mutu a yau yaron nan, cewa za a yi an haife shi ko kwana ɗaya bai a duniya ba. Da haka kuskure mutane suke yi, sai su rinka buga lissafin ba a kwana ba sai su sa an kwana. Allah ya ganar da mu. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan masu harkar downloading ne suka turo. Suke cewa me halaccin sana'ar tura fina-finai, amma dai suka ce na Hausa da na Indiya, amma wanda ake fassarawa da Hausa. So a shari'a musulunci.
Duk haram ne, duk haram ne.
Balantana kiɗa kuma.
Yawwa, kaɗe-kaɗen da ke ciki da muryoyin mata da ke ciki da waƙe-waƙen da suke ciki, wanda suke wasu ma yawanci akwai sabon Allah a ciki, ko batsa, ko akwai gazal, maganar mata da karya murya, haramun ne wannan sana'ar. Mun sha faɗa a karatu, duk wanda ya buɗe wani kiosk, ya buɗe wani shago yana downloading, in dai ba downloading ɗin Ƙur'ani yake ba ko wa'azi ba yake yi ba, yana tura mutane kiɗa, wallahi sai ya yi amsa tambaya ranar tashin kiyama gaban Allah. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Kuma nan sana'ar ba ta halatta ba. Gwanda ka gyara ka rinka kasa yalon bello, shi fi maka alheri da ka rinka downloading ɗin kiɗa da waƙa. Kana taimakon mutane akan yaɗa fasadi da barna, kana taimakon mutane akan fada da abin da annabi ya ce kar a yi, annabi ya hana a yi, kai kuma kana yaɗawa. Haramun ne jin kiɗa. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadis. Abdullahi dan Mas'ud da sauran sahabbai suka ce wallahi innahu wal ghina, kayan kiɗa da kayan waƙa shine lahwal hadis. A cikin suratul Luqman Allah ya bayani akan harkar waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Naka haramun ne, bai halatta ba. A je a canja sana'a, a gyara ta. Allah ya mana kuwa.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya halatta saurayi ya ce wa budurwarsa ta tura masa hotunanta?
Idan ya halatta ya ganta da idonsa, shari'a ta halatta masa ya ganta da idonsa, to ba laifi ba ne idan ta tura masa hotunanta ba tsiraicinta ba, tunda ai shari'a ta ba shi dama ya ganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Jabir dan Abdullahi ya yi aure, ko shi ko wani cikin sahabbai, annabi ya ce a nazarta ilaiha, ka ganta? Sai ce a. Sai ya ce da shi koma fanzur ilaiha, ka je ka kalli wannan mata da zaka aura, fa inna fi a'yunil ansari shay'an, a idan matan Madina akwai wani abu, ka je ka ga ta ma ko bata ma ba. Kenan a shari'a an ba wa mutum dama ya zaɓi matar da zai aura, ya ganta, ya ga abin da yake so a tattare da ita, ya aure ta. An samu salaf cikin sahabbai magabata na ƙwarai da tabi'ai, akwai wanda in za su ga yarinya sai su faki hanyar da take zuwa. Idan tana tahowa ne daga gabar ta yamma, sai ya je can ƙarshen kwanar yamma inda za ta zo, kafin ta ƙaraso yana kallonta, ya ƙare mata kallo da duk tafiyar da za ta yi. Sannan in ta zo wucewa sai ya ɓuya, in ta wuce kuma sai ya ƙare mata kallo ya ga bayanta. To kaga wannan ai dan saboda yana neman ta da aure ne ya wannan.
Da yawa an samu waɗanda suke fakewa, ko da ba su je gidan yarinya ba, sai su bi ta su ganta. Bin mace a ganta ko kallon mace ko a hoto ko a waya, in dai niyan aurenta za a yi, wannan ba haramun ba ne. To amma mata su kiyaye tura tsiraici, don tsiraicin bai halatta ba, kar a je a ga tsiraici. Duk da Ibn Hazm, Allah masa rahama, yana da wani ra'ayi cewa ai Annabi cewa a ganta kawai, ko ina ma a gani, amma dai malamai ba su goyi bayan sa ba gaskiya. Da haka in zaki tura, duk abin da yake tsiraici ne haram ne ki tura masa, haramun ne ki tura masa. Amma ba laifi, namiji yana iya neman mace ga wani abin da yake sha'awa. Yanzu wani haskenta zai gani ya ce yana santa, Allah ya bashi dama. Fankihu ma taba lakum, Qur'ani ya ce mana abin da ya muku daɗi, abin da ya pleasing ɗinku, abin da hankalinku ya kwanta, abin da ra'ayinku ya yi. Wani da yatsun hannunta kawai zai gani ya sha'awa ya aure ta, wani hancinta zai duba, wani bakinta, wani faɗin fuskanta, tsawonsa ko faɗinsa, wani kanta, wani ƙafarta, wani ƙibarta, wani siriritanta, wani tafiyarta, wani kafaɗinta yake burge shi, wani kowa dai. Duk inda ka ga namiji, Allah da ikonsa ya kaddara wa namiji akwai abin da yake gani a jikin matar da yake so, don wannan abin yake aurenta, ko abu ɗaya ko abu biyu ko abu uku. Wani dukansa kawai ta masa, dukkanta gaba ɗaya ta masa. Wani kuma abubuwa kaza yake so, sauran abubuwan kuma baya son su. Kamar misalin yatsun hannunta ya masa, amma kafafuwanta kuma watakila ba su yi mata ba, ba su yi masa ba, to sai ya haƙura ya aure ta da wannan. Ta haka dai ba laifi idan mutum zai auri mace ya ganta, ko a tura masa hotonta ya ganta, wannan ba laifi ba ne. Sai dai kuma duk wanda bai aure ta ba ya goge hotunan, bai halatta ya je ya ta kallo ba tunda ba aurenta zai ba. Da zaran ba za ka aure ta ba, to haramun ne kuma ka ganta. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa wai akwai wani application da ake cin bashi, kamar mutum in ya ci 10,000 to zai biya 12,000. To shi ya riga ya ci bashin. To shi ne yake tambaya wai zai biya ne ko kawai zai bari ba zai biya ba tunda akwai riba a ciki?
Wannan mutumin wai wannan shi ma wayo zai mana ne kenan ko me ne? Allah sauke. In kun yi tambaya fa, daga yin tambayan ku, daga numfashin tambayar ku, mun san ina kuka sa gaba. Ya za ka aikata haram kuma ka zo ka da aikata haram? Haramun ne karɓan bashi da ruwa, sannan kuma haramun ne cin hakkin wani. Ai sun baka kuɗin, to ai kuɗinsu ne. Yanzu tsurar kuɗin ba ruwan, ai kuɗinsu ne. To ya za ka ci kuɗinsu? A ci aje sun yi laifi, sun ci, sun baka bashi da ruwa, ya za ka cinye musu kuɗinsu? Haramun ne. Haram guda biyu kai, ka aikata haram na mu'amala da riba, kuma ka aikata haram na cin kuɗinsu. Ina kira ga samari matasa, wannan applications na waya da ake turawa a karɓi bashi a bawa mutum ƙarin kuɗi haramun ne, riba ce. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-massi dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mislu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah ya faɗa cewa waɗanda suke cin riba za su tashi a tashi alƙiyama kamar yadda shaiɗan, wanda shaiɗan ya buge shi ya sha ƙwaya, ko kuma shaiɗan ya buge shi kamar bugun aljanu, yana buge-buge ya fasa kansa ana ya faɗi nan. Duk wanda ɗan riba haka za ka shi. Me yasa? Saboda sun ce ai da riba da kasuwanci duk ɗaya ne. Allah ya ce ya halatta kasuwanci kuma ya haramta riba. Wanda duk wa'azi ya zo masa ya daina, to abin da ya gabata ya wuce, shikenan sai ya tuba. Da haka haramun ne miƙa karɓan cin bashi a wayoyi ana ƙara kuɗin riba a kai, haramun ne. Da nan nake jan hankali, akwai wasu bankuna na zamani da ana yawan mu'amala da su a yanzu, ba sai na faɗi sunansu ba, kowa ya san su, da wancan bankin, da wancan bankin, da wancan bankin. Suna cikin bankunan da aka fi mu'amala da su a yanzu, sun mafi ainihin tsofaffin bankunanmu wanda muka saba da su shekara da shekaru, sun fi su functioning yanzu. Su yawanci online banking ake ta yi da su da sauransu. Su ba su da ginannen banki da zaka je ka bi layi ka cire check ko na sauransu. To amma sun shigar da caca, suna yin caca sosai. Yawanci wasu bankunan ma waɗancan ɗin ma suna yin caca, amma dai wannan da yake yana hannun talakawa, to da a kudu ne yawanci ake wannan. 'Yan kasuwa da yawa sun kira ni Sun yi mini magana cewa yaran mu fa sun fara lalacewa. Da cacan da waɗannan bankunan suke yi a kudu ne, amma yanzu sun gayyato suna yin wai Bet Naija, Naija Bet ko Bet Naija ko to Suna nan da yawa.
Suna nan da yawa.
To yara ya kamata ku sani, samari matasa, haramun ne. Yanzu abin da yake faruwa, yaro yana yaron kasuwa, sai ta ɗiban kuɗin shagon mai gidansa, tunda wannan POS na wannan kamfani yana hannunsa, kuɗin sai rinka transferin kuɗi yana turawa yana caca. Wani lokacin sai su turo ma miliyoyin kuɗi, ka ga romo ka cire ka abin nan dan su zurma ka. Wallahi wannan satin wani ya kira ni ya ce ƙaninsa ɗan uwansa ya salwantar masa da kuɗi naira miliyan 150. Miliyan 150 a cikin ɗaya daga cikin waɗannan bankunan da suke functioning ɗin nan. Cacar bala'i. Na farko, gwamnati ba ta hana su, ba wata hukuma da za ta ja musu kunne. Sannan yaran ba a sauraron wa'azi, an ƙyale su. Abin tausayi, su suka fi kowa samun kuɗi yanzu da income a cikin bankunan nan, suna samun kuɗi, kuma su zo su kawo mana abin da ya saba addinin mu. Ba mu da wata ƙungiya ta addini, ba mu da wani yanci, ba mu da wasu lauyoyi, ba mu da wanda za mu gaya a yi musu magana cewa su daina sa mana wannan a cikin tsarin mu. Ba mu da yanci. Muna patronizing, muna ba su kuɗi, mu customers ɗinsu ne, suna samun biliyoyin kuɗi da mu, kuma suna mana caca, kuma sun san mu addinin mu bai yarda da caca ba. In a can kudu ana yi, su je su yi musu, amma mu nan arewa misali, majority mu musulmi ne, mu musulmi ne. To duk da wani zai ce ai optional ne kaza, amma za a yi ta nuna maka fa, in ka zo za ka yi transfer kuɗi ko sai a ta nuna ma dil dil dil. Wani wawa ne ma bai sani ba sai ya shiga. Kana shiga, wato makircin su wanda ya kamata wallahi gwamnati da hukumar da take kula da bankuna ɗin nan, ya kamata a duba waɗannan mutane a ja musu kunne, saboda wani bai sani ba zai shiga. Abin da zai zo maka dan dil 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 dil, kana dannawa sai a kwashi kuɗin cikin account ɗin, ka shiga caca a dole. Zalunci ne wannan, haram ne, kuma wani a duniyance bai halatta ba, ballantana a lahirance. To suna yin caca. Ina kira ga 'yan kasuwa, ku ja hankalin yaranku da suke riƙe muku POS, POS da ake transferin kuɗi, ake sa ATM ake cire kuɗi. Wallahi yaran nan suna shiga caca, kuma bankunan nan suna cutar mutane, wanda ya kamata in akwai wata hukuma da take kula da harkar mu'amalolin bankuna, ko 'yan kasuwan su yi rubutu, su sa lauyoyi su musu rubutu a ja kunnensu. Ba daidai ba ne. Ya kamata a rinka yin abu da adalci, ba wai a raina mana hankali a zo jihohinmu ana samun kuɗi kuma ana lalata mana kasuwanci, ana samu cikin abin da Allah zai fushi da mu ba. Wannan yana da kyau a faɗaka a gane. In ba su gyara ba, za mu fara kiran sunansu muna bayani, a samu ƙwararru su yi bayanin zaluncin da suke yi na cutar mutane. Abubuwa da yawa da ake ana cutar mutane mala a ƙasar nan. Na rasa me gwamnati wani lokacin kamar ba ta da masu kula da hakkin mutane ne ko me da sauransu. Yanzu misali malam, ka saka katin waya, ka danna mutum kana kira, shi baya jin ka, kai baka jin sa, amma fa kuɗinka suna tafiya. Yanzu wannan jama'a ba cuta ba ce? Yaya zan zo in danna ina ba ni sunan shi, kuɗi yana tafiya, hello hello, shi baya ji, kai baka ji, kana sauƙi sai ga an cire maka naira 250. To wannan 250 ɗin ta me? An maka sabis ɗin ba maka ba. To amma ba mu da wata hukumar da za ta bi. Watakila sun sayi manya-manyan, ana turawa wane katin miliyan kaza, miliyan kaza duk wata ko duk wani kwata, ana tura musu miliyoyin kuɗi, waye waye da sauransu. Wanda za su yi maganar, wanda za su ja kunne su fitar da wani motion ko a majalisa ko na abu, to duk an siye su misali, ana amfani da su. Da haka in za a cuci talaka ma ba za su yi magana ba. Da yawa wannan abun yana faruwa, a yi ta cin kuɗinka, a yi ta cin kuɗinka, a yi ta cin kuɗinka. Subhanallah, baka ba abun nan ba. Kamar yanzu misalin NEPA da suke kawo mutane bil, kuɗin aje a yanko maka bil, baka sha wuta ba a ɗora maka bil. Kaga wannan ba daidai ba ne. Duk da cewa su ma suna da ɗan ƙa'idojinsu, suna da nasu abun nan ɗin, tunda sun ba da mita, sun ce ai mita, ko ba ka ba ne ba? To mu kuma ba ma son mita. To tunda ba ma son mita, su ma kuma za su yanka mana abin da suka dama. Muna da laifi, suna da laifi, gaskiya ne malam. To amma wai mitan ma injiniya an ce wai akwai mai gudun barewa.
San talaka, wato talaka ba ya so a cuce shi, sai ya ce wallahi wannan mita mai gudun barewa ne. Haka ake kal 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 kal, kana kunnawa kuɗin za su tafi. Malam, zalunci dai a ƙasar nan da ake cutan talaka wurare da dama, in ka kauce wajen su kama nan. Muna fatan Allah ya sa a samu wata hukuma. Na san akwai hukumar, wataƙila rashin ilimi na ban sani ba, amma ina tsammanin akwai irin wannan hukuma da suke bibiyar mu'amalar kamfanoni da suke mu'amala da talakawa, su daina cutar da su suna zalunta su. Wannan abu ne wanda yake ba na daidai ba. Allah ganar da mu, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekarar ta 7 da aure, ta samu ciki, bayan shekara 3 sai ta yi ɓari. Bayan shekara 4 ma ta sake samun wani, so bayan wata 5 sai wai mahaifarta ta buɗe, cikin da ya zube. To shine aka ce idan ta ƙara samun ciki za a ɗaure bakin mahaifarta. To sai wata maƙociyarta take ce mata ai ƙanwarta ita ma irin abin ya same ta, amma an ba ta wata laya za ta dinga sa ta. In ba ta da tsarki za ta cire, in tana da tsarki kuma in ba ta da tsarki za ta cire, in tana da tsarki sai ta mai da ita. To ita kuma ta ji an ce babu kyau sa laya. To shine ta ce wai za ta iya karɓar layar sai ta duba wani ayoyi aka rubuta, wai sai ta dinga karantawa da niyyar Allah ya warkar da ita.
To wannan baiwar Allah da take yawan bari da zubar da ciki, muna mata addu'a Allah ya sa ƙarshen abun kenan. Kuma a haramun ne mu'amala da laya. Yar uwarki ma da ta sa layan ta yi haram, kuma shirka ne. Man allaka tamimatan faqad ashraka, hadisi ne. Duk wanda ya rataya laya yayi shirka. Inna ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. Manzon Allah ya haramta mu'amala da irin waɗannan abubuwa, bai halatta ba. A don haka abinda zaki ki samu ruwa da zarar kin samu cikin. Duk macen da take da ainihin wato matsalar zuban ciki, da zarar ta samu cikin, to in za ta iya yi, duk ruwan shanta ta mai da shi ruwan addu'a. A karanta Fatiha da yawa a ciki, a karanta Ayatul Kursiyu da yawa a ciki, a karanta Falaki da Nasi da yawa a ciki, a karanta Qul Huwallahu da yawa a ciki. Wannan ruwan ta zube shi a cikin jarka kurin, kullum ta rinka shanta da niyyar Allah Ubangiji albarkacin wannan ayoyi na tsari, Allah ya tsare mata abin da ke cikin cikinta. Abu na biyu, akwai addu'a da zan bayar. Kai injiniya, tun da kai suka turubo ta takardar, zan baka addu'o'in da malaman ruqiya suka yi. Ayatu isbatul haml ake cewa, ayatu isbatul haml. Yawanci shaidanu ne, aljanu suke zuwa sai su taɓarar da cikin, musamman matan da suke da larurar ciwon aljan ɗin, sai cikin ya rinka barewa yana zubewa. To zan bayar, sai a scanning, sai a tura mata. Kuma malaman ruqiya ne da littafin ruqiya suka fitar da su, kuma an jarraba kuma yayi. Ana karanta ayoyin ne idan ta samu juna biyu, ta samu mai gidanta ya sa hannu ya rinka karanta, kuma ana karanta a cikin ruwa ana sha. Kaga wannan ba laya bane, tofi ne, tawaida ne, kuma an jarraba kuma an gani. Da haka ki jefar da layar, kar ki amfani da layar, ki zo ki karɓi na sunna wanda bai saba shari'a ba, malaman musulunci suka ba da fatawa a kai. In Allah ya sa da in ban manta ba a tina mini, zan turo maka, sai ka musu posting, ko ka tura mata sai ta yi printing, sai ta rinka karanta da bayani yadda za ta yi. Amma haram ne mu'amala da laya, bai halatta ba, kuma shirka ne. Allah ganar da mu, Allah tabbatar miki da ɗan abin da yake da shi na juna biyun idan an samu. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi ɗan bautar ƙasa ne, ƙofa kenan a Kano. So amma bai tun da ya zo ƙasar yake yi, saboda ya je wani akwai wani sahabi da ya tafiya ya je wani waje, wai ya daɗe yana ƙasar bai cika sallah ba. So shine yake tambaya shi ma ɗin zai ci gaba da yi ko kuma dai yaya?
Shi wancan sahabi da aka gaya ma ko sahabbai ai matafiya ne. Idan mutum yana kan tafiya ne, in yana cikin tafiya sai wani uzuri ya datse shi a hanya, zai ta kasarunsa ko wata nawa ne. Amma kai ba matafi ba ne, kai ba matafi ba ne, kai mazauni ne. Duk wanda ya zo kwafa shekara guda fa za a bashi takarda, za a bashi ID card a wurin aiki, zai kaza. Da ka cika sallah za ka yi da kwafa da kuma ɗalibi da yake karatu, duk cika sallah za su. Kamar yadda aka tambaye Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, Allah ya masa rahama, akan masu karatu a ƙasashe, ya ce za su rinka cika sallah ne, ba ƙasar za su yi ba. Don haka kar ka kuskura kai ƙasar, za ka cika sallah ne, tunda shekara guda za ka yi.
Kuma ka zama mazauni. Wasu ma daga kofan ba gida gida suke gina wasu kama sana'a ba. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ko take cewa wai ya halatta mutum ya auri ƙanin kakan shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da kakan nashi, saboda wai yanzu aure za a yi tsakanin kaka da jika, ƙanin kakansa ne ake so za a ɗaura aure, shine take tambaya ya halatta?
Bai halatta ba. Kamar yadda mace ba za ta auri baffanta ba, kamar ƙanin babanta za ta aura?
Gaskiya.
Ba za ta aura ba. Haramun ne wannan auren, kar a yi. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wanda ya zina ko luwaɗi sai daga baya ya gane ba daidai ba, ba daidai ya aikata ba, ya tuba. Wai shine yake cewa wai ko da ya yi ya tuban, Allah wai ba zai bashi Aljannatul Firdaus ba?
In ji wa kuma? Allah zai bashi mana. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Haka Qur'ani ya faɗa cikin Suratul Furqan. Wanda ya tuba ya imani ya aikata aiki mai kyau, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah yana canja munanan ayyukan su zama kyawawa, munanan ayyuka a mai da su ma kyawawa. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Kaje ka tuba tuba mai kyau, in ka dage insha Allah Allah zai baka aljanna, ba abin da zai hana Ubangiji ya baka, in ya ga dama zai baka. Wallahu alam, na'am.
Wannan yake cewa wai idan mutum ya ɗauki kayan wani ya amfani da shi, sannan daga baya wai sai ya siyo masa ya maida masa, amma bai faɗa masa ba, shine yake tambaya ya matsayin mutum a wajen Allah.
Ya yi ƙoƙari ya ɗauki haki ya mayar. Yanzu Allah bai zai kama shi da ya ci hakin wani ba, kawai dai Allah zai kama shi ya yi amfani da kayan wani ba da izininsa ba. Kamar yanzu na ɗauki wannan hular taka, sai na je na sa ta, na je kasuwa na dawo, sai na dawo na ajiye. Kaga dai ban sace ta ba, amma kuma ai na yi amfani, usage ɗin amfanin, na yi amfani da abin da ba nawa ba. To wannan Allah zai kama shi da wannan. Inda hali in ya mayar masa, ya gaya masa na ɗauki kayanka na dawo maka da shi, babu laifi. Kamar yadda bai halatta ka ɗauki motar mutum ka je kasuwa ka dawo da ita ka ajiye masa kayansa ba, ko da ka zuba masa mai, ka yi amfani da kayan da ba naka ba. Allah ƙara mana imani, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mutum ne ya sallah azahar da la'asar, to wai amma akwai maniyyi a jikin kayan bai sani ba, sai da ya zo magariba sai ya gani. To wai ya za a yi da waɗancan sallolin da suka wuce?
Ai yayi wanka ko bai wanka ba?
A jikin kaya ne ai ina ga ya zuba.
To idan da lokaci sai ya rama in ya ɗauki ra'ayin wancan da suka ce najasa ne. In kuma ya ɗauki ra'ayin cewa mani ba najasa ba ne, babu komai, kawai ƙazanta ce kawai. Kenan ya wanke kayan kawai, ci gaba da sallolinsa, babu komai a gare shi. Kuma wannan shine zance mafi inganci. Maniyi ba najasa ba ne. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ya halatta mace ta zubar da cikin da aka yi mata na a gidan aurenta na sunna dai abin da take faɗa. Ta ce saboda ba ta samun kula a wajen mijinta, ba ruwan shi da maganinta da abinci ma shi mai kyau yake ci, da kanshi yake girki, wai ya dafa mai kyau, ita kuma ya bata wai kaskantaccen abinci. Ta ce yana ba kuma gaskiya cikin wai yana bata wahala matuƙa.
To ko ma me yake mata dai bai halatta zubar ba. Me yasa ta bari ta ɗauka? Tunda za ta zubar ba sai ta hana ta ɗauka ba?
Shikenan ta planning.
Ai ya ɗan laifin ya ɗan fi sauƙi sauƙi. Ko ba komai ko a jan Allah ko ma me dai an yi bayani. Na farko baya ciyar da ita, baya kula da ita. Sannan na biyu tana da uzurin ciki yana wahala ita. Sai ta sha ƙwaya ko magani ko ta yi planning ɗin da ba za ta ɗauka ba har sai gidan ya daidaita. Mai gidan da baya ciyarwa baya shayarwa, to ya za a mace ta ɗauki ciki ba a ciyar ba a shayarwa? Ai sai ya kashe ta ma cikin, sai wahala ya dame ta. To wannan kaga tana iya dama ta dakatar da haihuwar sai in gidan ya daidaita, yana ɗaukan nauyi. Kaga tunda ita ma bai iya ɗaukan nauyinta ba, to ina zai iya ɗaukan nauyin jaririnta? To kaga wannan ta uzuri. Amma tunda ta bari ta ɗauki cikin, to ta zo ta yi kisan kai, bai halatta ba. Ki lallaba da roƙon Allah, Allah ya sauke ki lafiya. In kika haifu lami lafiya, kun ga sai ki je a ɗirka miki yan alluranki har sai ranar da mai gidan ya dawo yana kula da ke. Amma maganar ciki yana wahal da ke, wannan ki je asibiti likitoci su baki magani, ba abin da bai da magani, insha Allah za a samu waraka. Amma haramun ne ki zubar da wannan ciki. Wallahu alam, na'am.
Wannan take cewa wai don Allah a bata addu'ar zama da maƙiyi, Mai fuska biyu.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Wannan ita ce addu'ar da duk wani wanda ya dame ka, duk wani wanda kake jin tsoron sharrinsa, ko a wajen aiki ko ma'aikata ko kasuwa ko maƙoci ko abokiyar zama ko abokin zama ko ma waye da kake jin tsoron sharrinsa, maƙi, abokin gaba, to sai kai ta karanta wannan, insha Allah Allah zai ba kariya a kansa. Inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allah muna sanya ka a cikin kirazansu kuma muna neman ka tsare mu daga sharrinsu. Na'am.
Wannan take cewa a ranar da ta gama al'ada sai mijinta ya sake ta. So yaya iddata take?
Ban gane ba.
Ya za ta fara ƙirgen? Ta gama al'ada Ya sake ta.
ya sake ta. Shike daidai kenan ai. Ta gama al'ada bai kusance ta bai sake ta. Sai ta jira in jini ɗaya ya zo ta yi ɗaya. In ya ƙara zuwa ta yi biyu. In ya ƙara zuwa ta yi uku. Na'am.
Allah ya saka da
Kenan ba za ta irga da ta riga ta gama al'ada. Kuma wannan shine saki mai kyau.
Saki ba na bid'a ba.
Yawwa. Ba na bid'a ba. Na'am.
Wannan take cewa ya hukuncin idan mace da ba ta yin jini saboda wai an mata Planning, allurar planning.
Macen da ba ta jini saboda me?
Ko wani abu ne.
To dole wannan Matsala ne, sai ta jira jini ya dawo, ta je ta sha maganin da jinin zai dawo. Kamar yadda aka sha maganin jinin ya ɗauke, to kuma akwai maganin da za a sha jinin ya dawo. Sai ya koma al'adarta, sai ta yi wannan jini guda uku dole, ko da ku zai kai ta shekara 10 ne. Amma tun da dai ai ba daina al'adar ta yi gaba ɗaya ba, inda ta zama ya isa ne wanda gaba ɗaya ta ɗauke tsammanin al'ada ba za ta sake zuwa mata ba, to wannan za ta yi idda da wata 3. Ko kuma ƙaramar yarinya wadda bata ma fara yin al'ada ba za ta yi idda da wata 3. Amma wannan fa tana cikin yin jinin, wani ƙwaya ta je ta sha magani, jinin ya rikice ya daina zuwa, sai ki ta zaman jira sai lokacin da jini ya zo. In ya zo duk bayan wata 2 yake zuwa ko wata 3, ki irga jini ɗaya. Bayan wata 2 wata 3 ya dawo, ki irga jini ɗaya. Bayan wata 2 kin ga idda ki za ta miki tsawo kenan. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ce wai mai wacce ta ce mijinta 2,500 yake bata, da shi za ta yi cefane, ta sai shinkafa da komai a ciki.
Ta dawo kenan.
Eh, ta ce gaskiya a ciki take yin komai da wannan 2,500, amma ta ce ita daga ita sai ɗanta guda ɗaya sai cikin da take da shi. So wani lokacin ma dai in bai ba su kuɗin ba, in aka ce ya jira a karya, ko irin a ce ba a karya ba, sai ce ai shi ma bai karya ba, haka zai fita ya bar su.
To injiniya, 2,500 ɗin nan iya cefane ne ko da ci za
Komai da shi za ka sai shinkafa.
Shinkafa, taliya.
Eh, har nama kuma yana so a sa.
To wannan kuma aikin ya dawo kanka. Ka san me za a yi? Dan ni ba mata aure ba ne, ba zan gane ba. Amma a je a bincika kafin mu bata fata wannan. Ai fatawa take nema ta rinka ɗiban kuɗin sa ko?
Eh.
Yawwa, ta sake dawowa kenan. Abin da za ka yi, ka duba mana yanzu mace mai ɗa ɗaya.
Da ciki kuma.
Da ciki ɗaya.
Da miji.
Da miji. Ma'ana shi ma a ciki zai ci? To sai ka je ka ga in za ta ci shinkafa ko taliya ko za a yi tuwo da kayan miya, wato averagely dai haka, tsaka-tsaki, nawa ne za ta iya ci? Ba yabo ba fallasa. Idan bincike ya tabbatar da 2,500 zai iya riƙe ta, ta sai taliya, ta sai gas ko ta sai itace, ta sai magi, ta sai man gyaɗa, ta sai manja, ta sai tattasai da tumatir, ta ba da kuɗin niƙa, ta ba da kuɗin markaɗe. Ka gane? Duk waɗannan nauye-nauyen da mata suke yi, in zai isa, shi ba zai kawo komai ba, 200, 2200, 2500 kawai zai bayar.
2500.
To dan mu yi abin akan ilimi, in an ga zai isa sai mu gaya mata je ce ta haƙuri yadda kowa ke haƙuri, ta haƙuri. Idan ko ba zai isa ba, to kaga a nan gurin ya tauye ta, to kaga sai a bata dama, ya halatta ta zari kuɗin aljihunsa ta cika ta. Ka fahimce ni? To amma ni yanzu ban sani ba, dan ni kuɗin cefane nake bayarwa.
Ke za ka sai komai.
Amma ni nake siyo shinkafa, in sayo masara, in siyo gero, in siyo dawa, abin nan. Kuma in ni yadda ake muma a gidana, na ba da kuɗin cefanen ma na wata, In na yi tafiya a titi na je na gano tattasai da tumatir na siyo da albasa, wallahi baya ciki.
Baya cikin
Ai malam, mata suna mana abu da suka ga dama. Kaga dai na ba da kuɗin cefane, amma misalin na yi tafiya na je na ga na ba da kuɗin cefane komai da komai ko na iya wata guda, tunda ni dan albashi ne, wata wata nake bayarwa. To in na ga wani a hanya na siyo tattasai da yawa wanda zai sati 2, ko tumatir ko albasa na siyo, sai a godiya, Allah sa albarka. Amma kuɗin cefanen da na bayar fa A ƙwarai ku da gaske.
Yana nan constant. To ai ku kuke cewa a kyautata musu ba. Daidai ne wannan.
Ai na taɓa yin magana aka ɗauko mun wa'azi na aka ce ga abin da kuka ci.
Yawwa.
Na ce to banda ku fa, ta wadda nake duk banda ku a ciki.
Ba dai. Allah ya saka da Eh, insha Allah za a bincika.
To ka bincika mana zuwa sati. Kuma masu saurare ma mun buɗe ƙofa, shin tambaya ce, shin 2,500 zai ishi mace komai da komai a yini, abincin safe, abincin rana, abincin dare? Ku kula fa da matan nan, haka ne ko?
Eh, na eh.
Abincin yini guda, safe, rana da daddare, 2,500, kuma ba zai kawo komai ba. Da haka muna jira ko a comment section ku tutturo mana mu gani in akwai wanda yake da ilimi akan wannan sai saboda kar a cuci wannan matar, kar a zalunce ta.
Kuma yana da hali fa. Yana Yana kyautata wa budurwarsa da waye.
Iya da iko. Ai malam, wasu masu kuɗin ai har da budurwa.
Har da 'yan matansa, eh, na waje.
To wannan ko fa ta za a ba ta rinka zara.
Me suka ce wai? Ba zai isa ba.
Ba zai Yan comment section me suka ce? Ba zai isa ba. Duk sun ba da amsa, duk ba zai isa ba. To ai yanzu haka duk wannan masu ba da amsa yan comment section in ba mai aure a cikin su.
A ba dai.
A haka ne mana.
A, ta yi matan aure.
Galiban da haka duk wanda ya turo mana da amsa ya faɗa yana da aure ko bai da aure. Kwarai da gaske.
To Allah
Amma dai ya kamata a lura karyawa, ka lura malam, kuɗin karyawa yau a Najeriya, a ci abincin rana, a ci abincin dare, 2,500 sau uku, kuma da ita da shi mijin da ɗan jariri da kuma ciki, kuma yana so sai an haɗa da nama. Anya mutumin nan ko ba zai bai zalunci ba? To mu jira dai zuwa wani sati sai a kawo mana mu gani.
To Allah ya saka.
Saboda a ba da fatawar mai kyau don yayi amfani. Duk suna da aure ko? To za mu jira mu ji insha Allah. Na'am.
Gaskiya ina ga banda na karya, tunda ta ce okay, wani lokacin in ta ce babu kuɗin karyawa sai ya ce wai ai shi ma bai karya ba. Kawai sai ya fita ya basu.
To ka gani har da na karya ka nan wannan kurkuku na gidansa, sai haƙuri.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai da Allah, okay, wannan na tura ta ce bane ba bincika. Mai tambaya ta gaba take cewa mutum ne ya aikata wai miyagun laifuka a gabanka, a gaban mutum, to amma kana so ka masa magana, to amma idan kai masa magana zai ce ka yi rashin hankali. To shine take cewa idan mutum ya yi shiru bai yi laifi ba?
Imam Ibn Qudama, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Muktasar Minhaj al-Qasidin, Allah ya masa rahama, ya yi bayani akan maratibul inkar, yanda mutum zai iya inkarin laifi idan an yi, wanne ne ya zama dole, wanne ne bai zama dole ba. Daga cikin bayanan da ya hani akan mummunan abu da bai zama dole ba, duk abin da idan ka hana shi daga baya zai iya jawo maka matsala, to bai zama dole akan ka ba kai. Duk abin da in kai magana daga baya zai iya ja maka matsala tsakaninka da wanda ka hana shi, to a lokacin marra aminkum munkarin ɗin nan bai hau kanka ba. Don haka idan faɗin hana shi da za a yi zai iya jawo wata matsala, to bai zama dole ba. Amma idan kurin watakila zai nuna damuwarsa ne ko ɓacin rai, kai ba zai illata ka ba, to ya halatta ka yi, ya halatta kuma ka sa wani ya yi wanda shi bai zai iya shiga wannan matsalar ba. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai miji ne yake da mata uku, amma ɗaya daga cikin su wai ya bata dama ko ba ranar kwananta ba ne wai zai zo ya in tana da buƙata zai zo ya yi mata, ya biya mata buƙata. To shine ta ce masa ba kyau, haramun ne, shi kuma ya ce gaskiya ba haramun ba ne. To shine take so a yi ƙarin bayani.
Yanda zai zama halal, duk matan ya ba su dama in ba ita kaɗai ba ne.
Ba ita kaɗai ba ne. Su uku.
Yanda zai zama halal, sai ya gaya musu ya ce duk wacce take da buƙata sai ta zo masa, tunda shi gashi nan. Allah ya sauke. Idan duka matan ya ba su dama halal ne, amma in wata ce ya ware ita kaɗai ya ce ita ta zo, sauran ya hana su, to wannan zalunci ne.
Ki isan masa da saƙo, ki gaya masa. Then you have equal rights. Kuna da hakki iri ɗaya. Bai kamata ya ware wata mata ya bata wannan dama, wacce kuma bai bata dama ba. Kamar yadda muka sha magana, idan namiji ya tsallake je ɗakin wata mata daga cikin mata, in ya tsallaka ya je ɗakin wata mata daga cikin mata, to shikenan, abin da zai yi shine ita ma waccar matar in ya samu dama ya je ya biya buƙata. Idan an yi haka to an kyauta, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa yake cewa ko take cewa wace addu'a za a yi wa mutumin da ake zargin an yi masa asiri? Ta ce suna gidan gado ne, amma an ƙi a raba gadon, an ce kowa ya zauna. Ta ce suna cikin ƙuncin rayuwa daga ita har mijin da yaransu. Ta ce yaranta biyar, amma baya so a yi masa maganar ya gidan kansa. Wai an ce kafe shi aka yi. Ta ce nauyin gidan duk shi yake ɗauka, kuma albashin baya isa. To ta ce dai sun yi addu'a shekara da shekaru, har yanzu ba su ga nasara ba, wai har ɗawafi sun sa an musu, amma dai fa abin har yanzu ya ƙi tashi ya bar gidan, kuma shi yake ɗaukan ɗawainiyar gidan, wai kafe shi aka yi.
Idan na farko dai yana da ladan ɗaukan nauyin gidan yake da yake yana da lada, duk da je kuma cewa yana tozartar da nasa iyalan wanda ya zama dole a kan shi. Ka fahimta? Ka zo kana ɗaukan nauyin gidanku da 'yan uwanka da ƙannanka da yayyanka wanda bai zama dole ba, amma 'ya'yanka da matanka da ya zama maka dole kuma kana tozartar da su, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. To abu na biyu, zai iya an sammu ne aka yi masa an kafe shi, to sai a nemi maganin karya sammu. An gane? Maganin karya sammu. Na'am, addu'a da suka sa a yi wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake karya sammu, amma a yi ƙoƙari a fahimtar da shi cewa ɗin an masa sammu ne. Tunda ya gina gidansa, me yasa bai zai koma ba? Kuma in ya koma gidansa ma ai taimakon da yake ba su ai zai iya ba su. To a yi masa maganin karya sammu, a haɗa shi da malamai na sunna da suke da ilimi akan ya ake karya sihiri, a kai shi a gamsar da shi ya yadda cewa lalle sammu aka masa, tunda ba mahaukaci ba ne, bai haukace ba, a masa bayani ya yadda ya karɓi magungunan da ake na karya sammu, wankan ganyen magarya da karanta ayoyin karya sammu, ya rinka yi yau da gobe, ba dan komai ba dan ya kuɓuta daga wannan bala'i da aka jefa shi da shi da iyalansa ake ciki. Idan haka bai yi ba, ruwan shansa su rinka zuba mai ayoyin karya sammu, zoɓorodonsa, miyar abincinsa da za a zuba ruwa, a yi rinka mai addu'a ci, wataƙila Allah ya taimaka, Allah ya karɓa, sai sammu sai ya karye. Idan an yi haka to wataƙila a samu nasara. Muna muku jaji ƙwarai dangane da wannan masifa da ta same ku na ainihin wato an jefa mai gidanku cikin wahala kuma an hana shi a ya fita daga cikin wahalar. Allah shirya da mu kuma Allah kare mu daga wannan sihirce-sihirce da tsafe-tsafe. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai wanda ya ci haram a lokacin bai san illata ba, yanzu yana son ya biya amma wai baya son kowa ya sani, kuma bai san adadin wanda ya zalunta ba. Ya zai yi?
Mun amsa tambayar nan makamanciyarta, amma dai kawai sai ya kiyasta.
Na cikin tashin tana cikin tashin.
Akwai tashi hankali. Mutum ne ya yawaita istighfari na ɗaya, dan wani abun Allah ne kawai zai iya biya maka, sannan a kamanta dan abun da aka ci din, a kamanta biya ko ya yake. Misalin ka yi shekara 2 kana cin kuɗin wani, kamar yadda wani yaro ya rubuto kullum a shagon mai gidansa yana satan kuɗi ko ₦200 ne, ya ɗan ɗebi shekaru. Aka ce to sai ka buga lissafin 200 nan shekarun nan ka ga nawa ne, to sai ka rinka dawo da ita a hankali, kana dawo da ita, kana dawo da ita, kana addu'a. In ka mutu baka biya ba, Allah zai iya biya maka ai. Allah zai iya biya maka. Damun illar cin hakkin wani kenan, Allah kiyaye mu. Da aka kiyastawa za a yi a rinka yi kuma a yawaita tuba din. Wallahu alam. Na'am.
Wannan yake cewa menene hukuncin wanda baya sallar juma'a a jami'i?
To bayan juma'a kenan.
Ƙwarai kuwa, baya zuwa.
Munafiki ne. Haka nasi ya ce duk wanda baya sallar juma'a, juma'a ɗaya, biyu, uku ma ya bari ya zama munafiki. Allah shirye shi. Allah sa ba wani sammun da wani sihirin aka je aka bashi ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mutum ya ajiye kuɗi a account ɗinka, a account ɗin mutum, to ta ce bankuna irin wasu bankuna na musulunci haka, non-interest bank, suna turo kamar ko profit ne duk ƙarshen wata. To shine take tambaya, kuɗin da aka turo naka ne kai mai account ɗin ko kuma na mai asalin kuɗin ne?
Na mai kuɗin ne mana. Sai kuma dai kai ɗin Da kai ma kai ajiya kana da wani rabo a ciki. Za ka iya rabawa biyu, kai da ka buɗe account ɗin naka, kai da ka buɗe account naka kana da wani kaso a matsayin ladan ajiya, shi kuma wanda yake da kuɗi shi ma da nasa adadin ladan ajiya. Da haka za ta iya tara lissafin a shekara an kawo sai ta raba gida biyu, ta ba shi rabi ta ɗauki rabi, ko ya ba shi rabi ya ɗau rabi. Wallahu a'lam.
Wannan take cewa wai menene hukuncin mijin da baya barin matarsa zuwa hidimar danginta ko da shaƙiƙanta ne, amma kuma ya matsa mata dole sai ta je ta gaida budurwar shi, wai an wa budurwar shi operation.
Ba ya isa dan raina hankali, ya isa ma. Wai ni waɗannan mutane wai me yake damun su ne wannan?
Son zuciya ne wallahi.
Inna lillahi. Ki ce bara ki je ba. Kawai kar ki je. Ya hana ki zuwa gidan uwar da ta haife ki, ya hana ki gaida ubanki, ya hana ki zuwa hidimar danginki na jini, kuma ya tura ki ki je ki gaida budurwarsa. Ai ba shi da wannan hakkin, ba hakkinsa ba ne. Me yasa nace ba za ki je ba? Baya cikin sharaɗin aure. In kin saba masa ba ki saba Allah ba. Sai dai kawai kowane mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Kar ki je kin zuwa gaida budurwar tasa ya kore ki. Amma fa ni ina ganin wallahi daskanci ne wannan. Kuma akwai wulaƙanci. Kana fahimta ta kuwa?
Ƙwarai kuwa.
Akwai wulaƙanci, wulaƙanci ba na wasa ba. Wai mutum yana neman wata wai budurwar da bai aure ta ba, ka tura matarka ta aure ta suna wai ta je ta gaishe ta. Me kun ka sa ita budurwar taka ta zo ta gaida matarka? Ka kaskantar da matarka ka tura ta saboda baka da kishi.
Ba mata operation ne.
Yo mata operation daga zafin kishi yana damun ta, ka je ka tura ta abin nan. Ai Allah dai sawa'i.
Amin.
Bari in tsaya anan kan na kashe musu aure.
Wannan wai ƙaninta ne matashi, Allah ya masa rasuwa, ya bar mahaifin shi da ƴan uwa shaƙiƙai da li'abbai, amma mahaifiyar shi ta rasu. So ya rabon gadon zai kasance?
Ni ba na raba gado a irin wannan a fatawa haka. Yawwa, ya je ya rubuto su, ya bugo waya, ya faɗi me aka bari, sannan suwaye, kuma mu tabbatar da suwaye aka mutu aka bari. Wato abin da ke faruwa malam, ka gane ha'incin mutane malam. Ni wannan an zurma ni na zurmu, ba zan sake zurmuwa ba.
Alhamdulillah.
Wato mutum idan yana son ha'inci, in ana so a kori wani a cikin rabon gado, sai a bugo ma waya a ce malam mutum ne ya mutu ya bar kaza ya bar kaza, ya za a raba? Suna rikodin ɗinka. Sai ka je ka raba, ka ga wancan kafin da shi, sai a je a tura voice ɗinka, sai a ce ai malam wane ne raba gadon nan.
An cuce shi.
An cuce shi. Kuma ba sa ma iya gane waye zai ci gado waye ba zai ci gado ba. Ina fatan kana fahimta. Wataƙila akwai wani, in ba wannan akwai wannan, in ba wannan akwai wannan. Ni na fi so gaskiya, ni a tsawon tsari na ne, ni na fi son rabon gado a je a samu malami gaba da gaba. A rubuta one in one, a gan shi, ya yi tambaya, ya buga waya, ya tabbatar, a faɗi abin da aka bari, shikenan. Amma daga baya ka zo ka bada fatawa, a zo a biyo ka, ko a je ma gurin wani alkali a ce wani malami ne, a ce ai wannan na gadon kayan ne ya raba. A zo a ce ka duba jahilci, ya za a yi wannan? Alhali kuma kai ga abin da aka gaya maka. Da haka kan wani ya sake rubuta wai rabon gado wani ya bar kaza kaza, ni dai bana yi. Amma idan ana so a rubuto su a kawo, in a wani gari ne a bugo mota a zo a same ni, gashi kaza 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 ya bar kaza, magada kaza, mu bincika mu tabbatar su wane ne suka ci gadon da wa da sauransu, shikenan. Yanzu wani ma za a zo kashe uban yayi kuma a sa maka shi a ciki, ka je ka raba da shi. To ai mun afuwa a wannan. Kuma wannan ka'ida ce fa na faɗa.
Daidai ne.
A waya a kira ni, a'a haka a'a, saboda gudun kar a je a samu kuskure, mutum ya je ya faɗa damuwa. Kuma aikin malamai yana da yawa ai, wani sai a je sai ya raba. Na'am.
Allah saka alka. Wannan yake cewa akwai wata dabara da ake wai yanzu Saudiya haka da yake ba sa ba da wata biza, so sai ake amfani da akwai Schengen visa, in mutum yana da ita ko ta UK, so sai ya amfani da wasu matan haka wanda ba nashi ba, sai a kai su a musu wannan biza, za a ba su ta shekara ɗaya. Amma kafin a je, so sai an je an yi marriage certificate, ko mata ɗaya ne ko biyu ko uku ko huɗu, in dai aka kai wa Saudiya wannan certificate ɗin aka ce wannan matansa ne, to za su ba da wannan biza ɗin ta shekara ɗaya. Shi kuma in yana da wannan Schengen visa ɗin ko kuma biza ta UK. To shine tambaya biyu suke yi. Na farko, me halaccin hakan?
Na biyu kuma, wai auren da ake zuwa, tunda sai an je kotu an tabbatar, sai a ce ai wani matarsa ce, so auren ya ɗauru ko bai ɗauru ba?
To, abu na farko dai wani abun zahiri ne. Su hukumar Saudiya da suke ba da biza ta shekara guda ta umra only, umra only, banda aikin hajji. Da saboda UK visa ko Schengen visa, ai sun yi specifying kuma sun yi stating conditions, sharuɗan a waye za su bawa. Sai biological son ɗinka ko kuma wannan matarka legally, mata da aka ka aure ta a shari'a, ko ba ka bane? To kaga ai su sun fita. Duk wanda zai kawo Schengen visa ko a UK visa, to ya tabbatar matarsa ta aure ya kai ko biological son ɗinsa ya kai. Wannan ko guda nawa ne in ya kai ya halatta, bai saba Allah ba. Ka ji wannan? Abu na biyu, duk wanda ya amfani da Schengen visa ko UK visa ya je ya kai matar da ba tasa ba, kaga ya yi ha'inci. Abu na biyu, ya yi ƙarya, ya ha'inci mutanen Saudiya. Abu na biyu, ya yi ƙarya, ba matarsa ba ce. Sai dai in yana so ya samu wannan bizan, to ya je ya auren gaskiya, ya aure ta. Idan kuma yana da mata huɗu ne, kaga bai zai mata ta biyar ba. Ka gane kenan wannan ha'incin da ya shiga shi haramta abun. Duk abin da zaka je, ibadar da zaka je ka yi, ka shiga haram a cikin, mai amfaninta? Kuma kai ka ɓoye wani abu ko ka rufe. Ai yanzu mutanenmu, saboda hali irin nasu da rashin imani da shegen son kuɗi irin na ɗan Najeriya da rashin kishin ƙasa da wulakanta kai, ai sana'a suka mai da abun. Yanzu ɗan wannan damar da aka bayar ga masu UK visa da Schengen visa, ana nan zaka ji an haramta. Saboda shi ɗan Najeriya duk inda ya shiga abu aka samu taimako sai ya rashin mutunci. Shi yasa muke wulakanci a ƙasashen duniya, shi yasa ake tozarta mu, shi yasa ake jan mu a ƙasa. Yanzu sun ba da dama mai ɗa ko mai mata da Schengen visa ko UK visa ya je ya shiga, ya je umra. Kawai mutum sai ya buɗe wani business center, ya je nemo Schengen visa ya kashe kuɗi, UK visa ya kashe kuɗi. Allah sa ka da tura wannan masu je wannan fatawar da nake bayarwa. Kawai su zo su ta yin auren ƙarya, kuma a caje su miliyoyin kuɗi. Ka je ka samu mutum ka caje shi bizar shekara da Saudiya za ta bashi, ko bizar abin a takarda ta ƙarya, ka samu wannan kuɗi, ka je ka ce wa Allah me? Wallahi haram ne wannan, haram ne, haram ne. Kuma su kansu yan UK ɗin da yan in suka gane yan Najeriya suna wannan, za su iya banning ɗin waye. Shi wannan rashin kirkin aka yi ta a Dubai, suka yi banning ɗinmu, suka kore mu, suka hana mu shiga. Gwamnatin bata isa ta hana a bar mu shiga ba. Wallahi ba daidai ba ne. Haka da aka zo harkar aiki da ATM ɗin kuɗi ɗin nan na cira, a je a ta ATM na ƙarya. Ka je ka samu mutumin ƙauye, sai ka sa a yi ma ATM guda 30, mutanen ƙauye bai ma sani ba. Duk a ATM kawai ka je ka zuba kuɗi, ka je kana cirewa a ƙasashen waje, wai kuma kana cin halal. Haramun ne, haramun ne. Kuma auren ya za a yi aure bai ɗauru ba ai. Kawai a takarda, auren takarda ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka don Allah mutanen mu ku daina yi. Kuma duk hukumomin da suke kan hanya suka ga ana wannan, su lalata abun. Kuma duk wani ɗan kasuwa ko wani attajiri ko wani mai business center ko wani mai sunan harkar traveling agency da ya je buɗe wannan abun yayi, wallahi ya san haram yake ci, haramun ne, ba daidai bane. Kuma kana cutar da ƙasarka, kuma kana shiga haƙƙi, kana abin da bai kamata ba. Ku bar mu mu dan shakata, mu more a duniyance, mu ma a ga kiman mu da darajar mu mana. Me mutum yake hankoro? Me wai sai an samu kuɗi na haram akan me? Ko ina zaka je a duniya da mutuncinka, duk 'yan ƙasashe, amma banda ɗan Najeriya. Wallahi tallahi, wani yake gaya mai ce ya je UK, ya je ƙasa kaza, wallahi idan an zo ana layi na duk wanda ɗan Najeriya, checking ɗin da ake masa ba na wasa ba ne. Amma ɗan wata ƙasa kaza, yanzu ka sani injiniya cewa mai fasfot ɗin Nijar wallahi ya fi mu daraja a ƙasashen Turawa. Ɗan Nijar ya fi ka kima, ɗan Sudan ya fi ka kima. Ka san duba Ghana, wallahi fasfot ɗin Ghana ya fi na Najeriya daraja. Lafiya lau ɗan Ghana zai shiga ƙasashen Turai. Duba ɗan kaza, amma mu Najeriya masu irin wannan mummunan halin sun lalata mana. Bai da kyau irin wannan. Kuma an yi magana an kama mutum a ce ai hukuma suna zalunta mutane sashi. Kai ma babban azalimi ne ai. Ka zo ka zagi wata gwamnati akan tana zalunci, kai ma gashi kana zalunci, kana cin haram, kuna auren ƙarya.
Kuna cutar da mutane, kuna zuwa wai sai a ce ai Saudiya ne, ai kaza. To su Saudiya halatta a cuce su? Ai ba daidai ba ne. Allah ya mana afuwarsa.
Allah ya saka da kai. Mai tambaya ta ƙarshe daga shi ma ƙasar waje ne, daga America. Ya ce wai a azumin shi na farko ne wata shekaru da suka wuce. So sai ya karya azumin da ya lalata da wata a Ramadan. So sai daga baya ya ji wa'azi an ce kafara ta hau kan shi, zai azumi 60. To shi ne ke cewa yanzu zai yi wannan azumin ne ko kuma dai zai ci gaba da istighfari?
Sai ya yi.
Okay.
Ai ta kafara ba ta tsufa ai.
To.
Ba ta tsufa. Tunda ya tuna, tunda America yake, masha Allah, ai akwai AC, akwai ruwan sanyi, akwai kayan daɗi. Ya shirya wata 2 lafiyayyu ya zabga azumi kurin, shine zaman lafiyansa. Ka gaya masa da ya je Allah ya kama shi a kiyama ana bin sa kafara, wani azumin sa na Ramadan guda ɗaya bai yi shi ba, bai zai shiga aljanna ba.
Kana ji.
Allah kare mu. To gwanda ya yi haƙuri ya yi azumin watansa 2 lafiyayyu a nan. Shine kawai.
Allah ya sa. Sai tambayar shi ta gaba yake cewa mortgage, akwai mortgage a can da za a mallaki gida. So ya ce amma akwai riba. So amma akwai, ina ga wanda bai da riban na musulunci, amma ya ce ya fi tsada sosai. So
Ya je ya sayi mai tsadan, shi ya fi masa alheri.
in dai ba riba a ciki.
Kwarai kuwa. Ya je ya yi mai tsadan ko nawa ne, shi ya fi masa alkhairi da ya je ya yi wanda yake ba shi da ya je ya yi wanda yake mai arha kuma mai riba. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a group ɗin Malama Hafsat wanda suke ciki, ko a lambar waya ta WhatsApp +234 8098459565. Sannan za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a page ɗin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya da yake Facebook, da kuma wanda yake TikTok, da kuma wanda yake Instagram. Sannan za ku iya kallon wannan shiri ko da yaushe a channel ɗin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya da ke YouTube. Ana sa duka wannan program ɗin da ma wasu programs ɗin. Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye: akwai Salis Nasir Taraba, akwai Lukman Bello Nawaila, akwai Aminu Ibrahim Giyaɗe. Sannan muna godiya ga babban editan mu wanda yake editin wannan tambayoyi, Malam Abdullahi Rabi'u Mustapha. Akwai wata da aka turo ta ƙarshen nan, ita ma addu'a take nema, ta ce, "I just got told that we lost our entire assets and everything we own. So I wanted," so ta ce, "Malam will help me with dua because I might be depressed, honestly speaking." To tana so dai malam ya taya ta da addu'a. Sai da kuma masu kallon mu da wanda suka turo da addu'o'i, marasa lafiya da masu neman haihuwa da masu neman aure da 'yan comment da wanda suke kallon mu kai tsaye, da su ma suna buƙatar addu'a.
To, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan zama da muka yi, Allah ka yafe mana kurakuranmu.
Amin.
Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka ji kan iyayenmu da suka yi sanadin zuwan mu duniya. Ya Allah, ka haskaka kabarinsu. Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Yar uwa da ta aiko da takarda ko dan uwa da ya aiko takarda, sun samu asara, sun yi losing, sun rasa duk wani kadararsu. Wani abu ne da ya faru, muna fata Allah ya mayar musu alkhairi. Please don't be depressed. Pray, continue praying, inshallah may Allah will make it easy for you and He will answer your dua. Don't be depressed. Kada ki zama kin shiga cikin damuwa da tunanin cewa kin yi losing wani abu. Allah da ya baki yana nan a raye. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Duk wanda ya shiga asara ya tuna Allah da ya bashi wannan abin da ya asaran yana nan yana raye, shi baya mutuwa, baya bacci, baya gyangyaɗi. Don haka ki yi addu'a, ku yi sadaka inda hali, ku roƙi Allah, Allah zai dawo muku da abin da ku rasa. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ka kwantar mana da hankalinmu, ka yaye mana dukkan fitintunu, ka raba mu da dukkan bala'i, ka kwantar mana da hankali. Yan uwa da suka taimaka mana, samari muke tare da su suke yaɗa wannan da'awa, da wanda suka zo nan da wanda ba sa nan, da masu ɗauka da wanda suke nesa, Allah ka saka musu alkhairi. Shi ma injiniya da yake karanta mana tambayoyi da tattacewa, Allah ya ba shi lada, Allah ya ba mu lada.
Muna neman addu'a ta musamman ga wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya.
Amin.
Wutar da ake ƙoƙarin hurawa a Kano, musamman a ɓangaren harka ta addini, ƙoƙarin haɗa faɗa, ƙoƙarin kawo rikici tsakanin ƙungiyoyin addinin musulmi, dukkansu musulmi. Allah kana kallon masu hura wannan wuta, kuma Allah kana kallon wanda suke kimtsa wannan tsiya. Allah kada ka ba su nasara akan kawo faɗa da rikici a Kano.
Amin.
Allah ka taƙaita mana wannan wasifa. Ita kuma gwamnatinmu ta Kano, Allah ya ba su ikon tunani da sanin ya kamata da mai da hankali akan samar da zaman lafiya a cikin al'umma da yin adalci a cikin komai, kuma su sani cewa zaman lafiyan al'umman Kano shi yafi komai. Kar su manta, gwamnatin Kano kada ta manta, Kano babban gari ne, Kano kamar wata ƙasa ce a cikin ƙasashe a duniya. Gwamnan Kano kamar shugaban ƙasa ne daga cikin shugabannin wasu ƙasashe a duniya. Akwai ƙasashen da ba su kai Kano ba, akwai ƙasashen da kamar Kano suke, akwai ƙasashen da kaɗan suka fi Kano. Da haka duk wanda yake shugabantan Kano ya kamata a yi masa addu'a Allah ya faɗaɗa ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa, Allah ya ba shi ikon yin daidai. ‘Yan uwa da ahlus sunna da wanda ba ahlus sunna ba, ku yi ƙoƙari ku nutsu, ku tabbatar da kun zauna lafiya da junanku, ku kwantar da hankalinku, kuma kada ku bari a hura muku wata wutar da ba ku san yaushe za ta mutu ba. Kuma duk wanda yake gaba da ɗan uwansa ko yake jin yana ƙin wani ɗan uwansa akan wata dama da Allah ya bashi, to yayi haƙuri a zauna lafiya, shi yafi alheri. Kuma ahlus sunna ku ci gaba da karantar da mutane da ilimi. Kowa ya san ahlus sunna ba mutane ne masu tada hankali ba, ba wai don su matsorata ba ne. Kowa ya san ahlus sunna ba sa wa'azin firgitar da mutane da kawo faɗa da tashin hankali, ba wai kuma don su kaɗan ne ko suna jin tsoro ba. A'a, aƙidar ce take karantar da zaman lafiya, da'awar ce take kira akan zaman lafiya. Kuma kowa ya san ahlus sunna suna gina da'awarsu ne akan ilimi, akan koyi da salaf magabata na ƙwarai, akan koyi da Allah ya ce annabi ya ce. Wannan jiha tamu ta Kano jiha ce da ana ta neman ta da sharri, ana neman a tada hankali, abubuwa sun yi tsanani, an hura balan-balan, ana neman ta fashe, kuma insha Allah ba za ta fashe ba. Don haka ba abin tausayi dai irin gwamnati wadda ita ce take da hukunci a hannunta. Ku kula sosai, malamai suna ta ja muku kunne kuma suna nuna muku mulkin siyasan ku gajere ne, sannan za ku ji daɗin mulkin ku ne idan akwai zaman lafiya. Haka duk abin da zai kawo ta da hankali ku ajiye shi a gefe, ku ci gaba da gudanar da abin da zai kawo kwanciyar hankali a cikin mutane, kuma ku daina ruɗuwa da maganganun social media, ko wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, ku duba abin da yake daidai ku aikata. Allah ka ba mu lafiya a jihar Kano.
Amin.
Allah ka raba mu da tashin hankali a wannan jiha. Allah kar ka bari masu nufin wannan jiha da sharri su samu nasara.
Amin.
Allah ka yaye mana dukkan tashin hankali, ka kwantar mana da rayuwar mu, hankalinmu, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka yafe mana.
Amin.
A yau a wannan gari na Kano mai albarka mun yi rashin ɗaya daga cikin malamai masu da'awa, mashhurin malami kuma limami da ɗaya daga cikin manya-manyan masallatanmu na Kano, shine na'ibin masallacin Alfurqan da ke Alu Avenue, Kano, Nigeria, Alu Avenue, Kano, Nigeria, a Malam Aminu Library. Malam Aminu Library ɗaya ne daga cikin na'iban malaminmu Dr. Bashir Ali Umar hafizahullahu ta'ala, wanda limami ne na Juma'a kuma yana karantarwa kuma yana da'awa. Malam Aminu Library mutumin kirki ne. Malam Aminu Library mutum ne mai da'awa. Malam Aminu Library mutum ne mai son karatu, mai karantarwa. Malam Aminu Library mutum ne wanda yake Allah ya bashi wato karisma, kuma yana bai da fitina, kuma mutum ne mai ƙoƙari. Jana'izarsa ta tabbatar da cewa mutumin nan insha Allah mutumin kirki ne. Yau Allah ya masa rasuwa.
An yi jana'izarsa a masallacinmu na Juma'a na Ɗorayi Almuntada, wanda Dr. Bashir Ali Umar ya jagoranta, wanda duk yawanci malaman jihar nan sun halarci wannan wuri. Muna fatan Allah ya sa ya yi kwana mai kyau a yau, kuma Allah ya sa mu haɗu da shi a gidan aljanna. Muna miƙa taziya ga hukumar masallacinmu na Alfurqan da shi malaminmu kuma jagoranmu Dr. Bashir Ali Umar da kuma sauran ma'aikata da suke tare da Malam Aminu Labirari da masallacinmu na Almuntada. Allah Ubangiji ya ba da haƙuri, kuma Allah ya ji kan Malam Aminu, Allah ya yafe masa, Allah ya ba wa iyalansa haƙuri, kuma Allah ya sa a samu masu kulawa da iyalansa bayansa. Malamai da suke da'awa akan hanya irin tasa, Allah ya ɗauke mu akan imani. An ce jiya ya zo masallacin mu na Juma'a na Almuntada Ɗorayi, an kafa masa tebur zai ma yi karatu, har ma da kansa ma ya fita ya tsallaka titi ya je wani abu, jikin ya tashi masa, aka kai shi gida ko asibiti, yana dawowa gida dai kuma ya faɗi. Daga faɗuwar dai Allah ya masa rasuwa. Allah ya ji kan Malam Aminu, Allah ya yafe masa. Wanda duk ya aiko mana takarda da sunan addu'a, mun ga takardarsa kuma muna sa shi a cikin addu'a da mazanmu da matanmu. Ya Allah, abinda muka faɗa daidai a cikin wannan abu, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko ɓacin rai ko fushi yasa muka yi kuskure, tuntuɓen harshe, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu nisan kwana mai albarka. Allah, cututtukan da suke damu, Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu ikon bauta maka. Allah ka ba mu abin da za mu ci. Allah ka ba mu abin da za mu sha. Allah ka ba mu abin da za mu suturta kanmu. Allah ka ba mu abin da za mu taimaki wasu. Allah ka ba mu abin da za mu taimaki wasu. Allah, duk bukatun da muke da su, Allah ka biya mana na alkhairi.
Amin.
Allah, duk bukatun da muke da su ka biya mana alkhairi. Allah ka tsare mana ƴaƴanmu, ka tsare mana tarbiyyar ƴaƴanmu, ka tsare mana malamanmu. Allah ka kare mana mutuncinsu, ka kare mana darajarsu. Allah ka raba mu da dukkan tashin hankali, ka raba mu da dukkan fitina, ka kwantar mana da hankali, ka ba mu abin da za mu rayu, ka samu gama duniya lafiya. Allah ka samu yan aljanna ne. Ya Allah ka samu yan aljanna ne. Ya Allah ka samu yan aljanna ne. Allah ka cire rabon wuta a tattare da mu. Allah ka cire rabon wuta a tattare da mu. Allah ka cire rabon wuta a tattare da mu. Ya Allah ka azurta mu da aikin aljanna kafin mu mutu. Allah ka raba mu da aiki na yan wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.